Direct dai suna Yakubu Lere ne. Amma sunana na ainihin wanda na fara karatu da shi shine Yakubu Hussaini. Ni ɗan malami ne. Mahaifin mahaifina malami ne.
Malami.
To shi bai yarda da boko ba. Ajinmu ɗaya da Ramalan Yero. Akwai wannan gwamna na Kaduna.
Shi
Wai Uba Sani. Ni ina son aikin jarida ne. Na ce kuma ni dole sai a fasiyan zan yi aiki. Na je karon farko muka jarabawa written exams da kuma voice ɗin, suka gano ina da hikima da yawa. Amma ba ni da voice ɗin aikin rediyo.
Kana cikin manyan produsoshi a wannan lokacin, sannan kuma kana cikin wanda ma aktoci so suke ka kira su fim. To amma a lokacin za ana ta cewa baka da haƙuri, kana baka ɗaukan kaza, an yi kaza nan da nan ka je da mutum kotu. Ka yi shura, amma kuma ga abubuwa da suke ta faruwa. Sannan kuma yanzu za a dinga cewa ma ina ma kake ne yanzu ne a harkar nan?
Eh, ai misali, 'yan fim ɗin Kano, I'm sorry, ba su da exposure. Ka tuna mukaman da na riƙe kafin na zo harkar.
lokacin.
Na shigo da motata. Wanda a lokacin duk industry ina ganin ba mai mota in ban da iyanta ma. Ina da nawa idea ɗin ta yadda ni ba za ka zo ka shiga min harka na ba. Ba kuma zan tolerate raini ba.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Oga, barka da warhaka.
Barka dai.
Ka san su gane kai oga ne a wurina. 1999 na fara harkar fim, sannan ina alfahari da yanda ƙwaƙwalwarka ta rubuce-rubuce da producing films da kake. Ina cikin mutanen da ka ba ma dama suka yi maka rubutu, ka karɓa ka ce eh, zo mu gyara shi, kuma aka yi fim ɗin, kamar fim ɗin Zaɓi. Akwai fina-finanka da dama da ka bani, kaman Tsaka Mai Wuya da Wasila 2010, ka bani damar cewa in zo in zama cikin producers da suka yi fim ɗin.
To ka san dalilin hakan shine wanda dai ake ce producer shine wanda zai iya ganin quality. Me ake nufi da quality?
Nagarta.
Nagartan mutum. Ko kuma in kana da mutum 10, kowanne ka bashi, ka iya gane inda ya fi ƙwarewa.
Ƙarfi.
Eh. Ai ba zan manta ba da kai da Alamin Ciroma da Kwafsi ko?
Alamin Ciroma. Iliya Kwafsi.
Iliya Kwafsi. Da kwai Ibrahim.
Sai Ibrahim Yala.
Ibrahim, a Yala.
Ibrahim Yala ya zo daga baya.
Ya zo daga bayan ku ne.
Eh, Ibrahim Ibrahim.
Yauwa. To Ibrahim Ibrahim bai daɗe sosai yadda abin nan ba. To amma ai inda ka tuna ka zo a san kana son acting ne.
Acting na zo ina so ƙwarai kuwa.
To amma in za ka iya tunawa sai na ce bayan ɗan abu ɗaya biyu da sauransu da shooting ana correction.
Ka ce direction zan iya ko producing.
Eh, sai na ce kai za ka fi akan ko directing ko producing, sannan kuma za ka iya hikimar rubutu.
Mun yi wannan ƙwarai kuwa.
Yauwa. Kwafsi shi kuma ban fahimce shi ba, ya kasance sai dai lighting.
Eh, yana haska wuta haka.
Yana haska wuta da sauransu. Sannan Alamin shi kuma ya yi directing.
Directing.
Eh, akwai mace wannan B Umar.
Aisha B Umar.
Aisha B Umar. Ita kuma ya kasance ta acting ne wanda tana ɗaya daga cikin lokacin 'yan matan da suka fara ɗaukaka, amma ita ba ta samu shiga sosai a Kano ba sai a Kaduna.
Acting ne. Eh, ƙwarai kuwa. Sosai, ƙwarai kuwa, a Kano ba.
To kaji, saboda haka idan mutum dai mai gabatar da mai shirye-shirye ne, ya kamata yana da wannan quality ɗin. Ya iya gane kamar coach ɗin ƙwallo ne.
Na hunting talent ɗin.
Ya kamata ka gane weakness ɗin ɗan ƙwallon ka, attacker ɗinka wannan.
Da kuma ƙarfinsa.
Wani ya zo yana buga left ne, ka ce a'a, right ya fi maka kyau ka yi da sauransu. To dalili kenan.
Dalili kenan. To gashi kuma muna ta cin abinci da abin har yanzu.
Yes.
Kuma ɗaya daga cikin abin da ya sa ma na samu ƙwarin gwiwar zuwa in yi mass communication da sauransu da irin wa'annan ne, saboda kai producing ɗin in ma za ka yi shi to ka yi shi da cikin ilimi da ƙwarewa kuma. Da farko, menene cikakken sunanka ga wanda yanzu ya fara cin karo da kai a shafi na?
Direct dai suna Yakubu Lere ne. Amma sunana na ainihin wanda na fara karatu da shi shine Yakubu Hussaini. Amma Hussaini ɗin sunan mahaifina ne. Sai na gani ba na son dinga kiran sunan mahaifina anyhow.
Kai tsaye.
Gwamma dai mahaifin wani. Wata mahaifin babana. Shi sa Kakana.
Kaka kenan.
Shi sa sai na mai da shi Sa'id.
To amma da yake zamani ne, yan kakale kakalen nan ma yan barazana a lokacin mu, sai na sa El Sa'id.
Eh, irin lokacin kuna matasa. Eh, dan na san shi El Sa'id
Yakubu Lere, eh. To sunana kenan yanzu wanda yake duka documents ina. El Sa'id Yakubu Lere.
Haka.
Eh.
Ah, ni da na san ka, kamar yadda na ce 1999 a Kaduna na san ka. Zan iya sanin yaya ƙuruciya ta faro, misali primary, secondary, da yadda aka yi har ka tsinci kanka kai kanka a cikin Kaduna?
Yawwa, ai ni dan malami ne. Mahaifin mahaifina malami ne.
Malami.
To shi bai yarda da boko ba. Kuma lokacin ana kame ne.
A wayannan shekarun.
A wannan shekarun. To da yake malami ne, kaga a lokacin malamai da sarakuna ana ganin girman su. Ba za a iya shiga gidan babanmu.
Gidan babu a ce a kamo mutum.
A kama, amma dai an ɗauki record ɗina da sauransu. Kuma a lokacin doka ce in ka hana yaron ka zuwa makaranta a prosecute. Duk makwabtanmu an sa su. Aka zo ran da suka je makarantan, aka ba su uniform, aka ba su littattafai da pencil da ruler, duka na gwamnati.
Na gwamnati.
Su kuma suka ɗauko chalk. Sai na zo, sai aka zo aka ce ai ana ta kiran Yakubu Hussaini ba kana.
Ba kana.
Eh, na ce dan Allah Allah.
To ba. Za su tona ma asiri.
An fara muku An fara muku turanci? Aka ce eh, an fara ABC. Sai na ce to ni ma kuma zan tafi. Sai na tafi. Na je na samu mahaifiyata. Mahaifiyata ta ce duk da dai wannan abin ba a yarda da shi ba.
Yake ni duk na san su ga wanda bai sani.
Yawwa. Sai ta ce kai ma gobe ka je. Ka san mata da kishi. To duka makwabta sun tafi. Sannan ni a ce ba zan je ba. Saboda haka wan babanmu na nan, wan babanmu kuma in za mu wuce ma sai mun cire takalmi. Saboda shi hot ne sosai.
Yana zafi.
Zafi ne sosai. So yana da ya za su tafi, ni ma na fita na fara zuwa. Yana ce mun kai kai, yana zagi. Na ce wallahi ba Eh, zan je boko, amma dan shi ya tafi.
Za ka boko. A'a.
Saboda haka to ni saboda ai shi kanin babanmu kanin shi ne. To tunda babanmu bai yarda ba, ni ban isa in je ba.
Oh, eh, to shi Sai ka yi enforcing abin da babanka yake.
Ni kuma na ce sai na je. Eh, na tafi, na dawo, babanmu ya kama ni ya zane ni, sannan kuma ya kai mu gona. Ina ganin na shiga primary school 1974.
Shekara 2 kafin a haife ni kenan.
To na shiga. Saboda haka haka dai ya zama ma ya zama mun routine, ya bar duka na, amma Eh, amma duk lokacin da na dawo sai na je gona.
Ya haƙura kenan.
Tunda problem ɗin shi kenan.
Dama matsala.
Sai a yanka mun iyaka inda zan yi.
Ka dadarka.
Eh, sai in je in yi in dawo. Ya zama ba ruwan shi da ni a maganan karatuna. Amma lokacin ba ma buƙatan komai. Har ana ba mu sabula, ana ba mu sabulun wanki.
A gwamnati kenan.
Eh, a gwamnati.
take ba da makaranta.
Eh, littafi kuma da ya cika a tsaga a baka. Za a kawo muku maset ku yi. Za a to saboda haka ba ma buƙatan komai. Ana ba mu ma ran Juma'a ana ba mu lemu da ayaba. To so saboda haka ba ni da problem. Ya kasance kuma Allah ya taimake ni. Eh, ni nake na ɗaya.
A to ka shiga kana da ƙoƙari.
Eh, amma sai aka kawo wani ana ce mishi Inusa Aliyu. Wanda shi na yi na yi in beating ɗin shi.
Abu ya gagara.
Abu ya gagara. Har ya kasance ni na koma ina yin na biyu, shi yana na ɗaya, na ma haƙura.
Ka haƙura, eh, ka bar mishi.
Eh, to sai aka zo a lokacin ana ɗaukan yan aji 5 za su je su yi jarabawa. Yan primary 5.
Eh, from primary 5.
Yawwa, za su yi jarabawa, idan sun yi nasara sai su tafi, amma daga wanda ya na ɗaya, na biyu, na uku shine za a ɗauka sai ya je. To aka yi 1979 muka yi jarabawa sai na ci. A lokacin kuma daidai cin jarabawanka na common interest, daidai girman makarantar da za ka yi.
Common interest, yeah. Oh, ƙarfin makinka.
Yawwa, to saboda haka na yi makaranta, na ci jarabawa, sai aka kai ni Government College Kaduna.
Tana.
Eh, ta nan garin Kaduna, 1979 980.
Wannan take can hanyar Kurmin Mashi?
Ita ce Kurmin Mashi. To da na tafi
Boarding ce lokacin?
Boarding ce. Da na tafi, akwai ɗan garinmu da ya yi makaranta a wajen. Ya yi duka irin seniority.
Yeah, seniority.
Dama da zai tafi Ana dama ana je, za ka je local government headquarters ɗinku ne a manna suna.
Suna, eh, a je a gani.
Eh, sai da ya aka ce mishi ai ni ne Yakubu Hussaini ne zai je Government College, ya neme ni. Ce in ka je kar ka ce ka san ni.
Oh, ya ce.
Eh, na ce mishi to shi kenan.
Oh, ya ce maka.
Eh, in ka ce ka san ni ba za ka iya zama ba.
Eh, dan ni mugu ne.
Eh, na yi mugunta. Yana nan har ya zama perm sec yanzu a Kaduna State, ya yi ritaya. Eh, sai ɗan sarkin garinmu ne ma. Sai na ce to, amma ina zuwa aka ce ka san wane? Na ce eh, ai yayana. To ban kwana ban yi bacci ba har safe.
An fara karɓar ramuwa.
Na fara, eh, a ce ai ga kanin wane ya zo.
Ka fara karɓar
Ai abin sai da ya kai ma an yi magana a assembly, wanda ka san a lokacin doka ne babba.
Ta shahara kenan.
Kafin ka ga wai an yi wai magana a assembly, Ya ce wannan principal din ya ce ba fa shi ya yi muku laifi ba.
Ya kai inta.
Wannan is a young guy da ya zo, ku taimake shi ya karatu, kun zo za ku zalunta.
Kun matsa masa.
Eh, saboda haka aka ɗauke ni aka kai ni gidan senior master. Ni kuma wata In bai yi ai bai ai to in na zo aji kuma za a zo ba zan yi karatu ba.
Ya zama maka alheri. Koko? A shiga
Saboda haka wata ran kawai na haɗa kayana, zakara ya bani sa'a. Na dawo gida.
Eh, ka koma Lere.
Na koma Lere. Na ce ni ba zan iya karatun nan ba. To ka san dama mahaifi na bai da Mama kuma ka san da tausayi.
Dama shi ko a jikin shi.
Da za su kashe ka ne. Na ce gashi, sai ta ce mun to zauna. Ina shiga yau washe gari na sa uniform na koma primary. Dama Ina saura shekara ɗaya.
Dama ai kana sauran shekara ɗaya.
To da na je shekara ɗaya ɗin sai na ci again.
Bayan an gama.
Eh, na sake yin abin ga shine sai na ci GSS Ikara. GSS Ikara lokacin science ce.
Junior secondary school.
Eh, science ne. Shine na tafi wajen 1980. To shine ajinmu ɗaya da Ramalan Yero, tsohon gwamnan.
Eh, na san.
Ɗakin mu ɗaya ma.
Karatu da ce na kuka haɗu.
Eh, ɗakin mu ɗaya da sauransu. Don da ya je ni ma ranar muka tafi, to tun daga ranar muka haɗu. Da kwai wani producer na, oh, shi ma producer Nasiru Ancau.
Ne Nasiru Ancau, eh, na san producer Tasiri.
Wanda yau to shi ma Yau Tasiri, to house ɗin mu ɗaya, Sa'i Hayatu.
Ok, da kai da shi Ramalan.
Eh, sai kuma akwai wani fitinanne, ana ce mishi Lukka. To shi kuma shi ne ya koya mana disco.
Eh, a sharawa.
A sharawa, ya iya Break dance.
Break dance.
To muna tare. To amma ka san yanzu me yake shi?
A'a.
Eh, mukamin shi ɗaya da Reverend Kuka.
Oh, Bishop ne kenan.
Bishop ne. To bishop ne yanzu.
Eh, kaga ba ruwan Allah.
Yauwa. To ana cikin haka sai aka yi the boarding system.
Ba maganan boarding.
Eh, aka rage. Lokacin Balarabe Musa ya ce ba za a iya ciyar da ci gaba da ciyar da Yauwa, eh.
Iya wannan yawan ba ko?
Saboda haka kowa ya koma jikin wajen gidansu. To saboda haka na dawo Government College Saminaka. A lokacin tana GSS, yanzu an maida ita Government College. To shi kuma a nan akwai wannan gwamna na Kaduna.
Shi
Wai Uba Sani. Shi kuma an ma mahaifin shi transfer daga Giwa ya dawo Saminaka. A shi alkali ne na Higher Sharia Court. Saboda haka sai ya kasance mun haɗu a unguwa ɗaya, unguwar Makama. Ga gidan baban shi, ga kuma gidan da ni nake haya a boarding. So kaji Eh, daga nan abu, saboda na zo baban shi, na daɗe ban ga mutum mai kirki kamar shi ba.
Daga nan abota ku ta fara
Na daɗe. In zai tafi Zaria, yana da mota irin station wagon ɗin nan na Peugeot.
Shi baban shi.
Eh, in zai tafi Zaria haka za a zo 'yan Zaria su yi ta layi a gidan. In an zo, wanda aka shiga, wanda bai shiga ba ya ba da kuɗin mota.
Yanda ya shiga. Shine shiga ya sha.
Shine zai Eh, shine zai yanke hukuncin tara, mutum ya fashe da kuka ba ya biya mishi tara. Saboda haka wata ran ina girki sai risho ya kama da wuta. Yana zaune a irin kujeran gwado ɗin nan.
Eh, irin da mai dan linen ɗin nan.
Eh, Sai ya ga na fito da risho ina kai.
Eh, wurin kashewa.
Yana da magana yadda ka ga gwamna yake magana. "Kai ɗana, me yake faruwa?" Na ce ina girki ne, risho.
Kama da wuta.
Eh, ya ce girki kake yi? Eh, kana abokin ɗana a no. To tun daga nan ya ce duk abinci da za a yi sai a wato to kaji dalilin da ya sa.
Oh.
To kuma sai ya kasance a lokacin ba kai kake zaɓen course ɗin da za ka yi ba. Ana zaɓa muku course ne based on jarabawan ku in za ku shiga form 4. Ka gane?
Eh.
Duk yadda ka yi, in kana 1 and 2 za ka yi social studies, meye meye, amma in ka je form 3 za ku yi general science, physics, chemistry, introduction din.
Za a yi Eh, wannan
To in an yi jarabawa based on ƙoƙarin da ka yi, to za a sa ka a ajin da kake. To ina gani da shi gwamna da wasu mutane yanzu, wasu lecturers ne, wani medical doctor ne ma, sai mu takwas sai muka ci science A. Science A.
A.
To science A ɗin nan, least aikin da za ka iya yi shine engineering, amma abin da ake so medical doctors Ko medicine ko pharmacy.
Medical line, yeah. Ko pharmacy, yeah.
Eh, to amma engineering saboda pure science ne.
Pure science ne.
Yauwa, to ni kuma ba na so, ni ina son aikin jarida ne. Wallahi na tafi nan office har na je Anchau, headquarter mu na education headquarters.
Na Education.
Aka ce ba za a canja mun ba. Ai babu.
Sun ƙi.
An ƙi.
Sam sai ka yi.
Sai na yi wannan, tunda ba choice ɗin kowa ba ne. Haka za a turo daga Ministry of Education. Wane ga 'yan ajin su, ga su, ga training ɗin da za a musu. Akwai science B wanda za ka iya yin wasu abu na science ɗin da kuma social science haka.
Science, eh. Science a ciki wanda za ka yi mixing.
Sannan kuma akwai pure art da shi gwamna, mu takwas ne.
Ok, da shi gwamna da kai da wasu mutum shida kenan.
Da kai su Dr. Asakomi yanzu da ga sunan dai, yanzu na manta shi, ina muka maganan shekara wajen 40 ne.
An wuce 40.
Yawa, to da aka ga da kwai problem, sai aka kira guardian master ɗina, guardian master da muka je da vice principal. Aka ce, "Kai, me kake so?" Na ce ni ina son aikin jarida ne. Sai aka ce Eh, ni interest ɗina, ni ba na son science ne.
Shine interest ɗin.
To dama lokacin mu science ɗin bai wuce za ka iya subject biyar a don lokacin, three credits ma za a baka admission. So direct kenan, amma in kana da one credit, two passes ma za a baka, a ce ka je ka nemo.
Ka je ka nemo, ka gama.
Yawwa, to yawwa. To saboda haka sai aka ce mun to ina son in yi aikin jarida, in yi in ƙara. To wasu suna yin shida, ni na yi course tara. Kuma course tara cikin ikon Allah din na ci.
Yawa, to kaga lafiya lau.
Yawwa, so dalili kenan. To kafin nan mutane za su zo su ji yaushe ne mahaifina kuma ya dawo taimako.
Yawa, tun da ka wuce matakin har sakandare yanzu.
Eh, a'a, lokacin da nake Secondary, abin da ya faru sai ya kasance da nake secondary, yawanci in mate ɗina kan bear witness yanzu, ba na note ma.
Ka kai kana primary.
In dai aka zo aka yi mun lecturing, shikenan.
Akwai wani da muka taɓa haɗuwa, wani abokin ka, muna tare, muka wani kirari, ba zan iya tuna ba, amma yana da nasaba da baka rubutu.
Eh, zai Zai ce nature ne.
Nature, haka ya ce, ƙwarai kuwa.
To duka sun sani haka. Yanzu kawai a cikin abokanmu wanda bai ce min nature shine gwamna. Sai dai zai ce malam malam Lere kenan. Amma sauran mate ina duka wanda zan kira za ka ji an ce nature ne, saboda bana note kuma bana faɗi jarabawa. So sai ya kasance za a yi quiz competition. Lokacin ana yin quiz daga matakin school, zonal, state, northwest, a yi arewa, sai Nigeria, sai West Africa Da kuma African quiz competition.
Na gane.
To ya kasance na yi winning a school ɗinmu. Muka je Anchau zone, na yi winning. Muka zo Kaduna, na yi winning. Muka je Lagos, na yi winning.
Kai winning.
Za mu representing Nigeria, za mu je Ghana. To a lokacin ne aka sani a network.
Oh, labaran tara.
Eh.
Irin na NTA.
Eh, cewa ga wanda suka yi succeeding za su yi representing din Najeriya a Ghana.
ƙasa. Tafa.
West African Quiz Competition. Mu za mu je, za mu representing Najeriya. Aka nuno hoton mu.
To fa.
To shi kenan fa, ana ta tuttowa gidanmu. Ana ashe Yakubu ya yi nasara.
An gano shi.
An gano shi. Ana ma baba murna.
Eh, TV kawai sai muke faruwa.
Me yake faruwa? Aka ce ai ya je, yanzu zai je wakilci Najeriya. To ai ka san success.
Abin alfahari ne.
Eh, to tun daga nan.
Ya gane cewa oh, to.
Eh, wannan abun na da kyau. Kuma ma ba mu je ba. Saboda muna shirin Eh, muna shirin zuwa, Buhari ya ku.
Amma dai ya share ma hanya a wurin. Tashin hankali. Eh, wuraren 84 ke.
Eh, ya kori Ya kori Shagari.
85.
Saboda haka ƙasa an rufe ƙasa ba fita.
Magana zuwa.
So Nigeria was not represented a wannan abu.
Wannan.
To kaji kenan.
Eh, amma dai ya zama maka sanadin kai kuma babanka ya karɓa abu.
Ya ka ina dawowa sai yake ce mu ai shi ban faɗa mishi za a je ba da sauransu. Na ce to ai to baba, ai maganar da ya shafi ilimi ya karatun boko ba na maka.
Na ga kwa
Sai ya ce to da kyau ne, na ji daɗi. Ana ta zuwa ana taya murna. To saboda haka yanzu to a lokacin kuma ikon Allah ina son science, amma na ƙi, kullum ina da problem da mathematics. To sai ya ce mun in an tashi za ka ga yawanci 98, 99, 98, 100, amma mathematics sai dai da ƙyar za ga 55, 56.
Haka.
Sai yake ce wai, to me yasa ita lissafin ba Ce ai bana ni ban mai da hankali akan ta ne, ni bana ta mun daɗi ne, bana concentrating.
Ba za ka ci ba?
Ya ce to ina son ka ci next time. To shine don tashi ba zan manta ba.
Ya baka Ya baka ƙwarin gwiwa.
Na samu 86. Eh, na samu 86.
Maganar kaɗai ta yi kanka.
Eh, maganar da ya yi mun kaɗai, eh. To kaji yadda yake.
Kuma ga da malami ga bakin albarka ne. Kila ya baka kawai ta hau kawai.
Ta hau, eh, ai shi da yake ka san akwai wanda suka kusa da Ubangiji sosai.
Sosai kuwa, ni ba na san shi ba ma.
Yauwa.
Eh, personally.
So, to kaji a taƙaice kenan.
Na ga.
So da aka zo, magana ta gaskiya, ba ni da sponsor.
Bayan gama.
Eh, bayan gama secondary school. Na ce to idan na ce zan je university ba zan iya ba.
Saboda yanayin rayuwa.
Wai saboda rai. To lokacin ana ɗaukan, na ce kuma ni dole sai FRCN zan yi aiki. To na je dai brigadier mu, Allah ya ji kanshi, yana abokin shi ne MD na lokacin.
Brigadier Marigayi tsohon sarkin Lere?
Eh, ya bani note na tafi. Na je karon farko muka jarabawa written exams da kuma voice ɗin, suka gano ina da hikima da yawa amma ba ni da voice ɗin aikin rediyo. Saboda haka sai aka bani producer assistant.
Mai shirya shiri kenan.
Eh, mai shirya shiri. To within a short time aka mana training, muka catching up. To it is left for me, na samun albashi na 250.
A lokacin. Wace shekara kenan?
1989.
89.
So ana To in zan tafi garinmu ne, in zan tafi Lere ne, zan cika form.
Kuɗi ne da yawa a lokacin.
Zan je banki, Union Bank. Dan in karɓi ₦50. Da ita zan je weekend in dawo.
Kada. Yawwa.
To ka gane ai. Sai na nemi admission.
A can, okay, da su ABU ne suka bubuɗe branches.
Sun buɗe branches.
Ga Maiduguri Road a nan Kaduna.
Eh, to ana Lokacin na FRCN.
Lokacin kana FRCN?
Ina yin Eh, sai amma yawanci course ɗin certificate suke, sai diploma.
Gidan rediyon Kaduna. Eh, kamar na aikin jarida?
Amma a lokacin, akwai courses da dama.
Inda zaka zaɓa.
Amma dai na aikin jarida ne na yi, journalism.
Eh, zaka zaɓa.
Eh, 11 month.
Wata 11.
Eh, na yi certificate a journalism. An ɗauke ni level 5. Ina kawo certificate aka mai da ni level 6.
A lokacin. Eh, kaga ka ƙara level ɗaya.
To a tun a lokacin sai na wuce duka mate ɗina da mu, tunda yawancin mu mutum ɗaya ne kawai aka ɗauka da diploma. Duka sauran secondary ne.
Secondary. So kaga ka ƙara step ahead.
Ka san lokacin. Eh, to da aka zo kuma sai na samu akwai kaman karatu school ne tana online, sama lokacin ba online ba, me ake cewa open school ne.
Okay, Oh, ta by mail.
za ta dinga aiko maka da Ba mail. Amma in jarabawa ya zo
Kamar Open University ce, amma kawai bambancin yanzu wannan kaga su online zaka je ka tsira, wannan kuma za a yi maka post.
Zana yi maka posting, sannan wannan in jarabawa ya zo zaka je can.
Zaka je can ka yi.
Eh, za ku je ku revision na kwana 7, sannan ku rubuta jarabawa. Courses uku ne.
O, ka ƙara karatu.
Eh, lokacin na tafi zan yi diploma.
Eh, okay, tunda ka yi certificate a nan.
Na yi certificate a nan.
So ita ma ABU ne?
A wata Institute of Journalism and Continued Education a Enugu.
Okay. Enugu, ka yi kudu kenan.
Eh, na tafi na je na yi wannan. Ita kuma shekara 2 ne dim dim dum dum aka yi. Amma certificate din na wata university ne da ke California.
Okay, daga US.
Yawa, shi certificate din ake baka.
Ake bada, baka wannan diploma.
Za ku yi karatu a nan, amma za su baka a can. To.
Ko yanzu akwai irin su har yanzu?
Yau wato aka yi wannan na gama. Ina gawo certificate sai aka kai ni Eh, sai aka kai ni eight.
Tunda daga certificate ya zama diploma.
Abin da ya sa su suke yi haka, ana encouraging mate ɗin su je karatu.
Wani su tafi karatu.
In ka je kai karatu, haka za a zo ana mana wa'azin. Tunda kaga da akwai ƙaunan juna, kuma ana developing ɗinmu ne, ba kamar yanzu ana bakin ciki ba.
Wallahi.
Ina gamawa na ji daɗi. So zan yi one month ne. Ai, zan yi one year ne in yi advanced diploma.
Ka ƙara sama, ka yi mataki na uku a cikin karatu.
Yawa. So na yi certificate a journalism, na yi a A diploma journalism, da na je advanced diploma, sai na yi in public relations.
Diploma? Diploma ɗin.
To.
Hulɗa da jama'a.
Eh, hulɗa da jama'a. To, highest karatun da na yi kenan. Sannan sai kuma ita FRCN.
Wanda ya fi digirorin yanzu da yawa.
A haba. Ita kuma FRCN dole kana yin karatunta. Ita ma Training school.
Eh, akwai training school ɗinsu.
Certificate ɗinta na farko equivalent to diploma ne.
Kamar yana akwai a Lagos.
A Lagos ne.
Yawa.
To, na yi da yake na yi basic ɗin.
Kakka sa yan FRCN na yanzu kuka.
Na yi basic ɗin. Da na yi basic ɗin, shi ana recognizing ɗin shi as diploma kai. Ka san a lokacin diploma shi kusan shine highest na abin ga.
Ai, babban abu ne.
To, daga nan aka kai ni level 9.
Kaji ba?
Eh, to
IFRCN ɗin kenan.
IFRCN. So by 1991 aka zo campaign.
Eh, kafin mu je campaign, ai dama na san maka magana yadda aka yi haka je jami'in sakataren yada labarai na gwamna da sauransu. Ah, kafin wannan, kamar a shirye-shiryen da ka yi a FRCN, zaka iya tuna wasu?
A zan ba zan manta su ba.
Eh, dan na san dai ni akwai irin su Jakar Magori, na san wannan labarin.
Da Jakar Magori contribution ne. Amma akwai shirin da na yi na don matasa, wanda muka redefining ɗin shi yadda suke ake yin shi, na zo na kawo canji.
Bai yi ba.
Kusan kowa ya applauding ɗina.
Eh, an kara masa an packaging din shi da kyau.
Da ana yin kawai a zauna a ta discussion. To, but in kai karatun magazine by TV, ai in kai maganin broadcaster, musamman radio ma, akwai different types of programs, magazine program to a magazine din ai akwai Ya ƙunshi komai da komai, but akwai specialized magazine wanda shi za ka yi maganan shi ne a kan specialized abin an ce program din matasa.
TV, yeah. Magazine, Shi ne wanda ya ƙunshi komai da komai. A taɓuna, taɓuna. To, matasan.
Matasan ne. To, sai kawai a ta magana a ba matasa ma abin ga.
Cakuɗa shi.
To, ni kuma sai na creating dan Vox Pop, sai na creating
irin ra'ayi.
Labarun matasa, na creating abubuwa da ya zama sabon abu.
Saka.
Sannan kuma ma hadda because magazine program, music ma kan yawa.
Music na ciki.
To, sai in samu
Sai to yanzu kafin mu da bari mu je mu dan shakata.
Sai a je matasa ku daina shan ƙwaya.
Ƙwaya.
You get irin wannan dai abu. So sai ya zama fantastic. Based on that, manyan mu lokacin bayan da za ka kai mutum yana manaja a minti 10 ba tare da rediyo ba. So suna jin performance ɗina.
Nan suna ji.
So daga nan sai akwai wani Ahmad Dan Floti Haya, shine shi senior producer ɗina.
Lokacin.
To, sai ya samu appointment a Radio Katsina, sai kuma yana yin program ɗin sarautan gargajiya ne. Kuma so I was young. To, aka zo aka ce ai ni ba zan iya wannan program ba, za a yi hira da sarakuna ne, za a yi da Ya yarinta da sauransu.
Kai ka yi yarinta.
After all, yaushe na zo gidan da zan irin wannan program ɗin?
To saboda haka akwai Bashir Ismail Ahmed wanda aka ce wanda ya shirin Basabce.
Basabce.
Eh, malam da malam Manu, Kabo Air, eh.
Malam, su Malam da Manu da Kabo Air ɗin nan
Saboda haka ya ce shine controller programs. Ya ce yaron nan fa yana da talent.
Yana da basirarsa.
Eh, saboda haka shi zai yi.
Ya yanke hukunci kenan.
Eh, akwai takaddama ne tsakanin shi da wani. To wannan yana son a baya, shi kuma baya son abun.
Saboda
Sai aka ce to manager programs a zo a mun test. Aka bani, aka canje in pilot copy. To da na je na Eh, da na je na yi, ya fi wanda shi dan pilot din yana yi.
Ainihin samfur. To shi kenan.
Saboda na kawo innovation da sauransu. Ya ce musu kun gani ko? Sai aka ce amma lokacin da na zo ina ƙwallo lokacin. Na zo da JC ne ma.
Eh, dama sai to na labarin Ranchers Bees ne ko ina ne?
Eh, Ranchers Bees ai ni ne PRO ɗinsu na supporters club da sauransu. Akwai na turanci guda ɗaya da na yi, Youth Rendezvous, when I was participating a
Ga maganar Jakar Magori kana shiga magana.
Jakar Magori, na kuma yi a Hajj coverage na wajen shekaru.
Eh, wakilcin aikin hajji.
Eh, muna produce ba a nan ba.
Shirin hajjin bana.
Hajjin bana, eh, tare da Musa Waziri da sauransu.
Arɗawa.
Eh, ana selecting ne. Sannan I was part of lokacin da muke abinda mutane ku yanzu irin ku yan zamani za ku ji mamaki shine lokacin ba a biyan kuɗin talla.
So sai me?
Kyauta.
La ila.
Za ka zo da kamfaninka a tallata maka kyauta. Za ka kuma ko mu za mu yi production din ba lokacin da ya kila manyan mu ana dan ba su wani abu.
Wani abu, amma dai ba wai ya zama dole ba ne.
Eh, amma ba dole.
Kila hikimar a ƙara wa masu sana'o'i ƙarfi ne.
Eh, lokacin ai na gwamnati ne.
Gwamnati gidan
Komai ai to mu da muka tashi karatun kyauta ne. Eh, me ake ce mishi, asibiti kyauta ne.
Duka.
Mu fa wa'annan generation din mu ne da muka enjoying ɗin nan su ne suke mulki yanzu.
Su ne kuma muka tarwatsa Mun tarwatsa.
Kuma su ne ba sa jin tausayin mutane.
Daga FRCN misali lokacin to da ana cewa na ji ɗazu kake cewa sai maganan siyasa ta zo. Ya aka yi ka tafi maganan siyasa har ka zo ka samu aiki da gwamna da sauransu?
Yau maganar siyasa abin da ya faru. Kaga Dabo, first wife din shi. First cousin muke da ita.
Matar shi ta farko.
Eh, shi kuma Dabo din a zumunta kaman kawu ne yake wajena. Kuma ga dai shi dan sarki ne. Kowa ya san shi saboda mutum ne mai alkhairi. In ya zo an mun dosa gudu kenan za a ba mu naira ɗaiɗai. Sabbi na takarda.
Eh, na takarda.
Yawwa, sai kuma ya fito takarar gwamna. Ɗan garinmu ya fito. Ni kuma sai na je na creating adverts
Oh.
kala-kala. Sai na je Talla.
Talla. Na tuna kwato wannan yawon yaƙin neman zaɓen nashi fa ina Alhuda Huda a Zaria yana sa jaddara haka ya zauna aka yi, na tuna shi sosai.
Yawwa. So saboda haka sai Sai na creating tallan.
So kai creating tallan ka? Na rediyo.
Na rediyo ne producing. Ba ni da voice, sai na ba suka mun voice.
Wanda
Na zo aka yi magana, Dabo bai san ni ba ni direct abin ga, amma ɗan gidan Malam Hussein ne, ah, ya san Malam Hussein yana nan, na ce yana nan da sauransu. To me ka zo da shi? Na ce na zo da gudunmawa na ne, jingle. Lokacin already an fara advert ɗin kuɗi.
Okay, na kuɗi.
Yawwa, sai na ce gashi. Aka ce to a sa. Aka sa wajen guda biyar. In an ce wannan ya fi, in aka so wani sai a ce wannan ya fi.
Eh, masha
In an ce ai wannan aka so, inda na fara samun kuɗi kenan. Aka bani wajen 50,000.
A lokacin.
A lokacin. Aka ce in je in sa a gidajen rediyo. A lokacin Eh, lokacin gidan rediyo biyu ne.
Kamar ka biya airtime kenan.
Duk Kaduna.
Da wannan na FRCN ɗin?
Eh, da FRCN da KSMC.
Na jiha kenan.
Ka san na jiha in mutane ba su gane ba, ita ce farko a arewa.
Wannan KSMC.
KSMC. To na bayar. Sai gwamna ya ce kai wannan, wai wannan yaron garinmu ne? Aka ce eh. Sai ya ce to a bashi, a bani wannan kuɗin, sannan ni kuma in je ya bani 24 hours in je in tunanin abin da nake so a duniya.
Shi gwamna.
Eh, ya mun kyauta saboda talent ɗina ya yi Ya alfahari.
Ya fito ya gani. Cewa gashi ɗan garinmu ne, ina ma da alaƙa da shi.
Eh, kuma gashi ya yi wannan abu. Na zo na kira taro, aka yi hadda su Uba Sani na abokaina. Aka ce min to me zan lissafa? Dama ina zaune a gidan wani kawuna ne, zan kama haya, zan sai TV. A lokacin an fara yin TV mai kala da video da sannan Eh, VHS tape ɗin nan.
Video VHS tape.
Sannan ina neman Carpet, ina neman gado da katifa, ina son in sayi mashin, ina son me, har gari ya waye ina lissafi. Na je lissafin nan kaf duk a 9,300.
Duk wannan lissafin?
Duk wannan lissafin.
9,000.
Saboda gado da katifa 300 na siya. Mashin ladies irin mai laushin nan.
Eh, ladies.
To ita ce mai tsada, 1,200.
Mai dan farar kunnuwan roba?
A'a.
Ko ladies na Honda na gane shi, mara kara.
Ladies Honda, wanda za ka wuce baka ji baka ji ta ba. Eh, to sai TV mai kala shi ne yake da tsada gaskiya, wajen shi wajen 9,000 ne. Ai, 900.
900, eh.
900.
Wow.
Ka tuna fa lokacin albashi na Albashi na ni 2,750 ne, an kara mu.
Eh, a lokacin. Ɗari biyu da
Eh, 300, dubu 300 kai. Wai 2,000.
Da Eh, saboda ya ka ci gaba daga kan 200 ya haura.
330 saboda na ci gaba, Eh, saboda haka a taƙaice dai 9,000, har da kuɗin haya, har da carpet.
Kuma an baka?
Dubu sha da na zo ma 9,000 kawai ta dariya. Ai, yanzu duka abin da kake so kenan.
Yaro manya.
Na ce eh, sai ya bani 12,000.
Eh, 12.
Eh, na je wajen Kano Road, ciki na samu ladies na siya.
Ka siya,
Ban taɓa hawa ba, na burga. Lokacin na zaune a unguwar Ma'azu. Na tafi na burga, in na zo wucewa ban san ana dokan sa ƙiƙi in wuce dai da kyar.
Eh, tsaya nan da
A haka na koyi mashin ɗin. Sannan lokacin gidana faɗi nan ake zuwa kallo.
Eh, ga TV, ga video.
Tunda Ga TV, ga video, kalar TV kuma.
Eh, kala.
Eh, lokacin ba kowa ke iya san TV kala ba.
Yana kwance.
To kaji, to sai kasance in za a fita Dabo, kaga da yake ina ƙasa sosai da shi, kuma ka san Fulani da girma, bai ma iya kiran sunana.
Allah.
Sai dai ya ce, "Ina yaron nan?" In an ce ina yaron nan, an ni ake nema.
An san kai ake
To ko ya fito za a fita kamfen, in ban zo ba, Zai ce ina nake.
Ya ce ina kake?
So shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da yasa Dabo ya fi kowane ɗan takara zama popular, saboda duk inda ya tafi sai an yi recording, an zo an sa a Sinadari, program ɗin su Halilu Getso nan.
Kwarai kuwa.
To saboda haka aka ci zaɓe. Da aka ci zaɓe, ni ina ta barazana sai an neme ni. A aka ba gwamnati bani, aka yi komai. Kuma ni dama abin bai shiga min kai ba tunda ni dai ina son rediyo, na ba da gudunmawa.
Kai dai kana gudunmawarka.
Ashe ana ta nema na. Suna ta ma Dabo kwatance, shi Dabo bai gane ba. A lokacin ne muka fara haɗuwa da mai Liberty Tijjani.
Oh, Alhaji Tijjani Ramalan.
Alhaji Tijjani Ramalan. Shi da aka ci zaɓe sai aka ba shi advisor information. To akwai abin ga ya rasu daga Felix Sanda.
Mr. Felix Sanda da ya riƙe MD a KSMC?
Felix Sanda. Eh,
Eh, Sanda na IT a wurin yana Felix Sanda.
To ya yi an mai da shi government house as chief press secretary.
A lokacin.
A lokacin. So sai na ga za a yi wani In Focus, sharhin bayan labarai da sleeping governor. Sai na je na same shi, na ce mishi Eh.
Sai kamar zai gwamna mai bacci? Eh, kamar zagin shi za a yi da abu.
Zagin shi ma aka yi. So sai na je na samu Felix, na ce ga abin da na gani a wajen mu za a yi, ka zo a solving problem. Bai yi ba, bai ɗauki mataki ba.
Akai.
Aka yi. Da aka yi sai abu bai ma gwamnati daɗi ba. Sai da akwai wani Ahmad Ayamike da shi Ahmad Tijjani Ramalan, shi ne advisor, shi kuma wancan ambassador.
Ambassador, eh.
Yawwa. So suka zo su yi magana da management ɗin FRCN. Ina fitowa sai ga sun gani. Ah!
Ce, a kai da ake
Yadda Tijjani, "Young man." Na ce, "Eh, eh, kana ina? Muna ta neman ka. Tashi zo mu je, zo mu je." Na ce, "A ba kun ka sun samu mulki ba an watsar da ni? Zo mu je, zo mu je, zo mu je." Aka ɗauke ni na tafi. Muka je sai aka Dabo ya zo.
Wurin gwamna.
Da gwamna. Sun je, eh, gashi gashi, ya ce ga Ai gashi.
wanda muka gano ma wurin. Sun to
Ranka daɗe, ga yaron da muke magana. Ya ce, "Ah, ta ni ba ko damun ban gane ba kai." Shi Dabo kuma sai misunderstanding, kaman ana son a ɗauke ni na ƙi ne. Su ko suna maganan ba su iya gani na ba ne.
Basu ma gan kai da kake ba.
Eh, sai ce, "Kai, me yasa baka son ka zo ka yi aiki da mu?" Sai na ce ni na fi son aikin gidan rediyo na. Ya ce, "Nawa ne albashinka a gidan rediyo?" Na ce dubu uku da ɗari Ai 330.
Da 30.
350 ne dai, amma ana cire abubuwa.
Abubuwa, eh.
Sai ya ce to, ya kalli DG Government House. Ya ce nawa ne mukamin da za a bashi yanzu? Sai ya ce, aka ce 3300. Amma Take home ɗin shi Take home ɗin shi 2,900.
Ya ninka albashin ka. Sau nawa?
Sai ya ce to, na zaɓa maka wannan aikin.
Kaga albashin ka fa ya ninka sau nawa?
Eh, sai ya ce a je a nuna mun office ɗina. Aka je aka nuna mun office, ko a lokacin da telefon guda biyar.
A kai.
Eh, lokacin da satellite a Government House.
Shi mukamin me?
Ne press secretary.
Sakataren yaɗa labarai.
Eh, to da aka zo, in ka tuna, ban daɗe da fara aiki ba. Saboda haka ka san mutanen da baya na ce ni wannan mukamin ya fi ƙarfi, saboda da zan zauna Kamar hawaye yana fito min, ga TV, ga messenger, ga department, Eh, irin sai na ji irin ina jiwa.
Ya zan yi da wannan? Irin tudu tudu, wannan ya dai?
Aka tsaya kwana ɗaya, biyu, uku dai, sai na ce gaskiya wannan mukamin ya fi ƙarfi na. Ba ni da experience enough da zan yi handling wannan.
Wannan.
Ni experience ina electronics. Akwai rubuce-rubuce da yawa wanda ba ni da enough experience A nemo wanda zai zama senior na ni in taimake shi.
Da zan yi wannan. Eh, kamar ka zama mataimaki.
Eh, in zama mataimaki. Saboda haka a lokacin fa ma ba a buga min appointment letter. So ni ne na je na yi negotiating.
Ana jin aji ra'ayin kamar.
Eh, ni ne na je na yi negotiation. Aka yi magana, sai muka zo na sake magana a gaban Audu na Audu. Sai shugaban jam'iyya.
Jam'iyya.
Dabo ya ce za ka iya, ka tafi. Za ka iya. Na ce no, ranka daɗe, ba na son yin failing. I don't have enough experience. Lokacin na fara aiki 89, 90, shekara ɗaya ko? 91, shekara biyu, Zo 92.
biyu, uku. Shekara 3 kawai fara.
Shekara 3.
Gaskiya kai wa kanka adalci.
Na ma yawwa, shine sai Yawa, sai shi Tijjani, sai shi ana ya ce to yana da ɗan jarida dama.
Su ma kuma musu adalci mai.
Sai ya ɗauko Muktar, ya je magana da Muntari Surajo.
Muntari Surajo, Muntari Surajo.
Eh, shine aka kawo shi as Press secretary, chief press secretary.
As press secretary. Chief, okay, babba.
Eh, ni kuma ina assistant press secretary as well as domestic affairs.
Ka Affairs, eh, Harkokin cikin gidan Na gwamna,
Na gwamna. Na cikin gida. To saboda haka ni ne in gwamna zai yi kyauta, idan gwamna zai za a ci abinci, idan zan shiga falon ɗakin shar bedroom in ɗauko kuɗi, in zai baka, ya baka note ka gani.
Abinci. Eh,
Lokacin ya gama, in an ce ka ga Yakubu, to ka Alhamdulillah.
Eh, kai lafiya lau. Eh, lafiya lau.
To wani lokaci in babu kuɗi, ka san mutanen da, ya bayar, ya bayar, amma ya san babu kuɗi a hannu. Ba ma tunanin mu je mu ci bashin banki. Sai a bani kuɗi, sai in tafi Lagos. Sai in kwana biyu, uku.
Baka nan.
Ba na nan.
Kaga ba a ganka ba.
Amma kuma na zama hot cake.
Ana nan ana neman ka.
Ana nema na. To kaga yadda muka yi kenan.
Na gane.
Yau aka zo, sojoji suka zo suka Juyin mulki.
Juyin mulki.
Lokacin Buhari Auwalu yana Dodan Barracks. Shi yake communicating, yana faɗa mun da aka yi deciding, ya ba mu leakage. Gwamna ya kwashe, gobe za a yi announcing an cire su. So ya kwashe kayan shi kada ya zo Eh, a Dodan Barracks suke.
Tunda lokacin shugaban kasa soja ne.
Na faɗa ma gwamna. Na ce mishi to Excellency, Your Excellency, kawu nake ce mishi. Ce kawu fa akwai matsala. Ya ce me? An yi deciding. Da an so a bar su abin ga. Sai wanda suka yi participating suka ce su ma ai za a compensating ɗinsu.
Dole.
To za a ba su gwamnoni. Saboda haka ya kasance na samu leakage, na faɗa ma Dabo. Shi yasa a cikin gwamnonin Najeriya yawanci ina ganin Dabo ne kaɗai ba a shammace shi ba. Tunda ai high level secret ne.
Secret ne, yes.
To aka faɗa, na faɗa mishi, ya kwashe kayan shi kaf.
Shikenan.
Yana soji ba same shi ba ma a Government House.
Bare Bare a riƙe ka. A
Yana gidan shi. Yauwa, yanzu lokacin ADC ɗin shi ana ce Ilyasu Ahmad. Yes, ya Allah ya mishi girma har ya zama AIG na police. Kuma har gobe muna zumunci. In fact, har yanzu team ɗinmu da su Mai Rago da su ne Nadi su waye, har gobe. Gidan Dabo Lere gidanmu ne.
Daga nan shine wannan gama aikin gidan gwamnati ke.
Eh, gida gama, a'a.
Koya.
Ai ban tafi ba. Ban tashi ba.
Ah, ka ci gaba da aiki?
An yi wannan kuɗin ai A 1995 ne ko?
Eh.
Eh, akwai Colonel Nwosu ya fara Ya fara taking abin ga.
Nwosu? Ok, kafin Jafaru Isa.
Kafin Jafaru Isa. Shi Jafaru Isa Shi Nwosu an ce da most senior police abin gani.
Mu shi muka fi ganowa.
To ai military personnel a wajen commander ne ya yi. To shi lokacin colonel ne. To sai aka kawo mana Jafaru Isa. To kaji yadda aka yi da aka zo aka kawo Jafaru Isa, ga wauta na. Jafaru Isa yana so na. Ina ƙoƙari sosai saboda lokacin, I don't know why, amma na fi hudda da shi, na fi aiki da shi don na goge kafin Muntari Sirajo.
Colonel Jafaru Isa. Sirajo.
Kamar an yi coup, Muntari baya nan ne ko kuma dai an yi blocking, so clearance din coup din sai aka bani.
Ba ka yi so kaga kai zaka ci gaba da aiki.
Saboda haka, Eh, ni Colonel Nwosu ne na je gidan shi, na nemo shi, na zo na ba da guidance, na muka zo mu issuing statement, mu issuing abubuwa. To saboda haka aka kawo Jafaru Isa. Jafaru Isa, to lokacin Muntari ya dawo ya stabilizing. To ni kuma sai kasance Jafaru Isa yana da zanen Kanawan nan ga hula.
Eh, da hula, eh.
To idan na gan shi haushi nake ji. So in ce Bakano ya zo yana mulkin a Kaduna. Na kare kawai na ce, "Ɗan kare, ni fa ba zan iya aiki da kai ba.
da kai ba." Dama an san ka da zama blunt.
Eh, me yasa? Na ce wallahi haushin ka nake ji. Sai sakataren gwamnatin lokacin, Yahaya Hamza, ya ce, "Kai, an jefe ka, an jefe shi."
Eh, sai Ah, maka asiri kenan.
Eh, na ce mishi, "A'a, ne ne ne?" Ya ce Ya ce wai a ce wannan mukamin da mutane suke nema.
Wani zai ce ya shigo ya ce lalle an jefe shi. Eh, kuma a ƙarƙashin soja ba.
Eh, ka zo ka ce. Na ce wallahi ni ba na so, saboda ni my loyalty will not be with you. Baka isa ba, fita ka bani waje, zan yi magana. Sai Jafar Isa ya ce, "No, ina kake so a tura ka?" Sai na ce ina son a tura ni Pilgrims Welfare Board. Sai sakataren gwamnati ya ce ai babu mukamin ka. A lokacin ina level 13. Ya ce babu mukamin ka, dududu wanda yake wajen ma level 14 ne. Sai na ce to ai kuma babu department din.
Babu, eh.
Sai na ce mishi, by my investigation, aikin haji is all about inform enlightenment.
That is kaga public relation ya shiga.
To babu Babu public relation department a wajen, saboda haka a bani. Sai Jafaru Isa ya ce min SSG a mishi na ba da directives a tura shi can.
A creating.
A creating department din, a tura shi. Aka zo aka ce a duba aka me daidai ni don da civil servant ne. Ka san lokacin irin appointment din mu yawanci ba ana yin shi as kamar yanzu In ka zo sai a maka transfer ya zama civil service.
Ba ya kamar yanzu ba, yes.
Sai aka mai da ni level 13, chief public relations officer. A nan ne muka haɗu da su Balarabe Jigo, wanda ya ba mu, ya mentoring ɗinmu akan mu yi ƙoƙarin creating company. Aikin civil service ba Ba tabbas.
Ba tabbas.
To tun daga nan na kafa wani kamfani ana ce mashi Vision Nigeria Limited. Idan zai bani advert, kamar idan naira ɗari ɗari ne, sai a ce 120. A ce commission ɗin kamfani.
Commission din company, yes.
Ya ce duk wanda ya yi irin wannan shi ma zan mishi. To tun daga nan daga nan ya koya mana, eh, to tun daga nan
Kaga encouraging ɗinku ku zama entrepreneurs. Maimakon ku za kuna neman ku saci kuɗin gwamnati ko kuma a yi wata cuwa-cuwa ta gwamnati.
Eh, babu.
Babu.
Saboda haka nan ne na fara koyan business. Aka zo sojoji ana suna yi da har yanzu, har da na bari ina da office a Government House. Da aka zo Hamid Ali.
Hamid, Kanal Hamid Ali.
Kanal Hamid Ali, sai ya zama ni yana aiki da ni seriously. Ka gane? Eh.
Right.
Ya gwada ni, ya ga maybe irin halayya ta. So ya yi trusting ɗina. Sai ya ce in nemo wanda za a ba shugaban hukumar alhazai.
Hukuma, okay.
Sai na je na nemo wani Abdullahi Idi, Allah ya ji kanshi. Lokacin yana director budget.
Budget, eh.
Sai ya sa hannu a biya kuɗi. So kuma mutumin kirki, kuma yana so irin somebody ne dan boko amma very religious.
Religious, eh.
Ya kira shi ya taya shi murna. Shi Hamid Ali.
Shi
Ya ce an yi recommending mun kai, in Allah ya yarda za a yi announcing ɗinka Monday. Mun je Friday ne. Ran Lahadi sai Jafar Isa ya kira, ai sai Hamid Ali ya kira ni.
Kira.
Ya ce, "Yaro," shi kuma yaro yake ce mu. Tunda a lokacin ba da aka wani 20 something years ne, 23 I think.
To, shekara nawa lokacin?
Sai ya ce min, "Yaro, eh, kaga problem ko?
Ya ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Ba mutumin nan na zo na mishi alkawari ba?" Ya ce alkawari ya tashi.
Ce to.
Ya ce sakataren gwamnati Hakim Baba Ahmed ya matsa, baya son shi. Ni kuma Ina sakataren gwamnati.
Lokacin Dr. Hakim yana sakataren gwamnati.
Mu kuma an ba mu umarni, duk abin da sakataren gwamnati suka ce in terms of administration Mu bari, saboda mu ba 'yan jiha ba ne.
Mu bari.
Su an kawo, kaga shi dan Bauchi ne, amma dole sakataren gwamnati dan jiha ne.
Dan Bauchi ne.
Haka jihohin duka. Ba kai ba a posting soja dan garin ba.
Ya matsayin wannan.
Dan garin ba, amma sakataren gwamnati ne. Sai aka ba su umarnin cewa duk abin da sakataren gwamnati suka yi in terms of employment, appointment na internal haka, Na cikin gida, dole sai amince da shi, ko da kwamishinoni da sauransu.
Na cikin gida dai.
Sai ya ce min to ya yi abin ga ce min to, amma ina da observation, saboda haka duk approval da na baka zan zo. Sai ya kawo wani marigayi Giwa, na manta sunan shi, amma dai dan Giwa ne. Aka ya ce to shine MD. Ni kuma sai ya ce mun shine director.
Director.
Eh, ni kuma sai ya ce mun ban yarda da su ba, saboda haka duk approval da na baya zan baka copy.
Ok, ka ajiye.
Ka ajiye. Saboda haka Hamid Ali, in sun je sun nemi approval, sai a bani, sai ya bani copy. Da aka zo ni an mun approving, lokacin babu kuɗi, soja ne shi, ka san shi is me Hamid Ali. Ya ce maimakon a bani 3000, a dala 3,000 da wani abu, da ƙyar ya approving dala 1,500.
Ya raba ta.
Eh, to da aka zo kuma wajen an dawo an sa mana dala ɗin canji, da na gani sai na ga dala 700. Sai na ce a'a. Sai na ga sauran wasu dala an cire musu dala. Kaga ni maimakon dala 1,500 an cire mun dala 800.
800, wai.
Wasu an cire kaza, wasu cire Eh, 700.
An baka 700 kawai.
Na ce fa Akwai matsala.
Akwai matsala.
Na ce wannan ni an bani Eh, a'a.
A can kenan? A nan.
A nan, tun a nan. Ba me baka isa ba me. Na ce to shikenan, na yi haƙuri. Muka tafi. Da muka tafi, ka san aikin hajji lokacin da mutane da yawa, mu ana ɓoye, saboda ni ne public relations, ni ne nake sanarwa, kuma ni nake tsayawa in ji complaint ɗin abin ga. To in mun tafi can ana dan bamu kayayyakin da za mu siyar, za mu siyo kaɗan samu riba. Wannan aka duk schedule ɗina aka ƙwace. Ni ba ni da kunya, dama ban so shi ba, ni na so Abdullahi Idi ne, me me.
Ta surutai.
Eh, na ce to shikenan. Inda ake samu a gidan alhazai, a namu official abin ga residence, sai aka tura ni gidan alhazai.
Normal.
Normal. In ka tafi kuma wajen haɗari ne duk a kafa alhazai suna yin bore.
Suna bore kafin su bubbuge mutum.
To na saba za mu tafi a wani kyauta. Jirgin farko aka dawo da ni.
Eh, ka yi bore.
Eh, na yi bore, ba ni da biyayya, ba ni da me. To Ina kallon su.
Kana kallon su.
Ni kuma duk a can abin da ake yi, ina ƙoƙari in zo abin da aka biya, duk voucher da aka biya, sai in ɗauki Copy, in je in photocopy in riƙe.
Copy.
Jirgin farko aka dawo da ni, na zo na samu lauya, muka yi petition. An yi approving kaza, amma ga abin da aka yi, ga inda kowa ya sa hannu. An yi approving kaza, amma ga shi waje kaza na ya tashi dai an yi ciwaciwan akalla $120,000 a lokacin.
Kai. A lokacin fa.
Eh.
Tashin.
Lokacin za a yi wani zaɓe, Hamid Ali sai ya zo zagaye. Kawai sai muka haɗa ido, ya ce sai sa aka tsaya. "Young man, young man, zo. Ya, why are you at home?" Na ce, "Ranka ya daɗe, ai sun koro ni."
Sun koro shi a.
"Me ya faru?" Na ce, "To sun ɗan yi ciwa-ciwa na."
Daga Makka.
Eh, na sun yi Jirgin farko fa ni da nake jirgin ƙarshe.
Koro ni. Sun fara sallamo ni.
Eh, sai ce min to, na ce ai amma ga petition.
Yawwa.
Sai ya karɓa.
Ya karɓa. Karɓa zai.
Lokacin ba waya. Tun a nan ya fara karantawa a mota. Kasan lauya ne. Da aka je gaba a Badarawa ne, ina hanyar layin da zamu je gidanmu, daidai wannan masallacin yan ɗariƙa.
Ok, wannan wurin in ka baro bus stop.
Junction. In ka baro bus stop.
Eh, to kafin Galadima Road.
Eh, wato to kuma sai ya je junction din Shagari.
Irin road.
Sai ake ce in zo.
Eh, sai ya tsaya nan.
Ya tsaya nan. Ni lokacin yayi nisa da rubutu, ya kira ni. "Eh, young man, Kana nufin wannan gaskiya ne abin da ka yi? Na ce, "A ranka daɗe ba Eh, ina nan Shagari.
Lokacin kana gidan nan na baya ne? Na Badara.
A ina Shagari. Ina gida nan na Shagari.
Shagari, eh.
Eh. A'a, ina gidan bayan ne.
Na baya ɗin nan inda gidan kusa da mai kananzir ɗin nan.
Eh, tunda na bullo ne. Yawa, to na bullo ta nan ne. Sai gashi aka ce dama gwamna zai zo. Na ji sai na zo da sauri ya gani. Dama na fito da takardar. Ya baya to an je waje Shagari Junction, sai ya tsaya ya ce a kira ni. Yan sanda suka taso a guje, sojoji suka ce ka zo.
Gwamna na kira.
Gwamna na jira. Ni ma dama da ya tsaya sai na dama na fara bi. Da ya zo sai ya ce mun, wai da gaske ne wannan abun ya faru? Na ce a ranka daɗe, ga photocopy, ga abin nan. Ya ce mun to Ya ce mun shi kenan.
Sun shiga uku.
To ina gaya maka, shi shugaban sai da ya wajen wata guda a daure.
Eh. Ai ba wasa, ka san shi Hamid Ali.
A taƙaice sai da aka bani kuɗi na kaf.
Aka compensating ɗinka abin da ka rasa.
Eh. Unfortunately for me, da aka zo bincike sai matan shi ta ci miliyan 3 a cikin kuɗi.
Wayyo Allah.
Ta ci miliyan 3. Sai ya kasance kuma
Ita ma shi matar gwamna.
Matan gwamna. Kuma a gabana ya ce ba za ta tafi ba don kar ta je ta a bata kuɗi.
To ka matsala.
Wannan shake ne, ni ban yarda da su ba. Ni ne na ce na ba da garanti. Ka gane?
Yes.
To saboda haka gwamna ya fara jin haushi na akan ni na ziga ta na bashi ta tafi.
Baka hana ba.
Eh, Gashash sai ya ji labarin ga scandal ga me.
Gashash.
Eh, ina ganin ya rasu ko?
Musa Gashash?
Eh, to shi kuma yana da problem da Hamid Ali a lokacin cewa yana neman a bashi kwangilan kewaye Murtala Square. An hana shi. Sai gashi matan shi kuma bincike an kawo.
Ya zo da wannan. Kaga ya samu abin yi.
Eh, shi kenan sai ya samu wani Johnson a Sunday New Nigeria aka yi publishing petition da sunan matan abin ga. To daga nan shi kuma Hamid Ali ya ce zan bata mai suna.
Suna.
Aka kama ni aka kulle. Aka abin ga lokacin shi wannan gwamna Uba Sani suna tare da wannan Gani Fawehinmi.
Fawehinmi, eh.
To sai da Gani Fawehinmi ya zo.
Tunda a lokacin kenan gwamna Uba Sani lokacin yana dan gwagwarmayar shi kenan.
Yana gwagwarmaya.
Idan na san lokacin yana human rights activist.
Yawwa.
Activism.
To kuma ga abu ya zo gida, abokin shi an kama.
To fa.
Kuma duk lokacin da shi ma yake wancan rikicin, mu duk inda aka yi mu ne muke zuwa.
Ko ne masu zuwa.
Wurare. Saboda haka aka zo aka ta tafka shari'a. A taƙaice dai na yi nasara. An kulle ni kwana nawa, amma na zo na yi nasara, aka biya ni kuɗi na. Aka ce a dawo da ni aiki, na ce ba na so. To dalilin lokacin da na shiga harkar fim kenan.
Kenan.
A taƙaice.
Eh, so shine lokacin da fim ɗinka na farko na tuna Salaha.
Eh.
So yaya labarin fim?
Abin da ya faru ma fim ɗin, na ce ni ba zan sake aikin gwamnati ba. In dai za ka ci kuɗi, za a ci kuɗi ka tona kuma a wulaƙanta Abu na ce no, ba zan yi Eh, sai na ce to lokacin babu sabbin gidajen rediyo, ballantana ka ce za ka yi Yawwa, sai na ga ana yin wannan fim ɗin na Kano ɗin nan.
Ka kuma a kama ka. Ba integrity Ba irin su FM FM ɗin nan. Ne, Hausa.
Sai na ce ai ina da wannan idea ɗin, saboda haka bari in yi. To sai na yi fim ɗin Saliha.
Saliha.
Mace ce kamar Saliha amma tana shakiyanci. Shi kuma namiji yana ganin yana lalata 'yan mata. Idan ya je ya auro wata igila da yake gani.
Eh, bari ya je ya auro.
Yawwa.
Mai addini siffar da ta siffanto.
Mai addini da Yawwa. Kuma sai ya zo ashe ya yi zaɓen tumun dare ne har ta sa mai ciwo.
Eh, to ana ga fim ɗin ya zo ya zama rikici.
Eh, ai sun ce an wulaƙanta, ka san ba a eh, sun ce wai an wulaƙanta hijabi.
addini, mutanen Hijabi suka ce.
Wai mai hijabi tana fasikanci.
Fasikanci.
Aka ce jini na ya
An je da ku da 'yan wasa. Da kai da 'yan wasa wasu.
Eh, an lissafa mu.
Eh,
Aka kawo mun rubutu da jan biro. Saboda haka
Ha, wani scandal ka fita a wani kuma nan kuma ka shigo na gari.
Eh, ainihin controversy haka yake. Da zo na sai na gano wanda suka yi mun rubutun. Sai na je yana wa'azi, na je na shiga a Tudun Wada ne. Ɗan Gungu.
Oh, ɗan Gungu ne?
Eh, na shiga na ce to ga na zo a kashe.
A kashe ni. Kai kuma da ka fi su rikici.
Assalamu alaikum, wane Eh, wane ne? Na ce to da jan biro.
To shine yance to ganin. Maimakon kai ta ɓuya to na ka kaina.
Na ce gani. Eh, na ce gani. Kai ne wane a wannan? Na ce ka san akwai hukunci ko? Aka fara, a'a ba haka ba ne, ai dama shi bai ma san an yi wannan ba, amma dai mu ba mu kyauta ba wannan. Na ce ba ku san fim ba ne. Yanzu 'ya'yan Annabi Adamu da ya yi kisa, mala'ika ba sun zo sun demonstrating ba ne? Na ce fim ai make believe ne. Meye meye dai Ka fahimci juna, na musu bayani.
Eh, shine sulhuntawan.
Shine sulhuntawa, aka sulhunta. To, daga nan sai Fim ɗin Wasila.
Wasila.
Fim ɗin Wasila na yi wancan waƙan mu da komai a Kaduna, a Kano, a Kaduna na yi.
Ya Kaduna, eh.
To, na zo na Wasila, sai na ga to ai 'yan Kano ba za mu yi girman kai mu ce 'yan Kano ba su da ilimin rediyo ba. Don ba su kai mu ilimin rediyo ba.
Ko TV.
Duk 'yan Kano su ne suka zo Kaduna. Su Alili Getso ɗin, su waye duka.
Su ne suka establish rediyo.
Suka establish a nan Kaduna.
Kaga da kwakwalwarsu.
Amma ba su da shi a can.
A can.
Yawwa.
Kuma kai kaya aiki da sunan, ka san su.
Na san, na san kuma. To, amma kuma a maganar home video, Kano ne ta ci gaba. Ni kuma ba zan yi wannan girman kan ba. Amma su 'yan Kaduna sun ce sun fi ƙarfin su je Daga nan za su yi fim ɗinsu.
Su daga nan za su yi fim ɗinsu.
Saboda haka Yawwa, saboda haka kuma mu ba za a yi waƙa da rawa da waƙa ba mai nace kasuwanci ne.
Gaskiya kai ne ka fara ɓallewa. Kuma zamanin ya shigo.
Zamani ya shigo. Saboda haka fim ɗina muka yi scripting, waje kaza za a yi waƙa kaza, waje kaza za a yi waƙa kaza. To, muka je, na je na samu Iyantama, sai suka ji daɗi daga Kaduna har an wani producer ya zo. Saboda haka aka ce sam ana wasan kana da zage-zage nan, ina ta tsokana, ana tsokana ta kamar mun saba. Auwalu Sarauniya.
Mai Sangaya.
Mai Sangaya ya kira, na ce ina son yin fim ne da ya wuce Sangaya. Ba an ce ku ko da mai kwazo To, ni dai yanzu zan fi ku.
An fi ka ba?
Shine ya ce to shikenan, za mu gwada. Ya ɗauko ƙanwan shi, ita ce ta zo ta mana waƙa, don lokacin ba sa barin ta yi waƙa. Amma saboda A'a, Fati Abubakar.
Zuwaira? Ko Fati Abubakar, oh, Fati kafin Zuwaira Ismail ke.
Eh, ai Zuwaira ta baya ta zo sosai.
shine daga baya.
Saboda haka dama Gali.
Waƙar Kin Ci Amana Ta ɗin?
Eh.
A wannan ai Kin Ci Amana da Iya Yare.
Da Iya Yare Ai Soyayya Da Kin Ci Amana Ta.
Eh, Kin Ci Amana shine wanda Gali ya rera, ita kuma wancan shine da muryar mace, akwai namiji ko?
Guda biyu ne. Eh, Iya Yare Ai Soyayya.
Ayi Soyayya wanda aka yi saman dutsen can.
Da Iya Yare Ai Soyayya da kuma Jamilu Jamilu Yawwa.
Jamilu na, eh, muryar ta ne.
To, duka so aka yi.
Kaga haɗin kai, duk da ka zo competition da su, amma kuma akwai haɗin kan cewa bari mu yi aiki tare.
Bayan mu haka muke lokacin. Tun daga wannan abun sai aka zo aka ce mun to, sai na ce musu to ina son ya za mu yi casting ɗin story ɗin, tun daga jin waƙan fim ɗin an san story ɗin.
Ya za mu zaɓa.
Sai aka ce mun wasu waye major actors ɗin.
Actors, eh.
Na ce da saurayi da budurwa da iyayensu. Sai aka ce mun to ka ɗauki uba daga Kano, ai daga Kaduna.
Kaduna.
Amma saurayi
Daga Kano.
Daga Kano, budurwan ka ɗauko 'yar Kaduna wanda za ku yi promoting. Kaga advice mai kyau.
Advice, shawara mai kyau ce.
Eh, sai na ce to a nema mun su. Na ce kuma director ɗin daga Kano.
Saboda market strategy.
Eh, aka ce mun to daraktan da za a bani shine Ishak Sidi Ishak.
Lokacin yana tashen shi.
Yana tashen shi.
Ko ya fara tunda Wasila ne ƙara bashi tashen.
Ya fara, Sai aka ce kuma saurayin Ali Nuhu. Sannan uwa Hajjo.
Hajjo. Uba Musa Abdullahi kenan.
Uba ka ganu a Kaduna ne. Muka sa Musa Abdullahi.
Musa Abdullahi.
Ita kuma Wasila Marigayya.
Babanta.
Ita ce muka sa.
Eh, na ga kamar da Kicimare ko?
Eh, shi ne babanta.
Babanta, yawwa.
Shi kuma Musa Abdullahi baban Ali Nuhu.
Ali. Eh, haka.
Saboda iyaye suna da role da za su yi playing da su. Na tafi ban gan su ba duka. Ban ga Ali Nuhu ba, ban ga Hajjo ba, ban ga Ishaq ba, sai randa Randa za a fara aiki.
Hajjo ba. Ishaq ba. za a fara aiki.
Su negotiation aka yi musu suka yi.
Kai dai ka bi shawarar based on kasuwancin da suka je ka samu suna
Na bi shawarar saboda haka Iyan Tama da Awalu su suka min negotiation.
Na kuɗin da za a biya su?
Da kuɗin da za a biya su da komai. Na ce su zo da kuɗin motansu, in an zo zan biya.
Za ka biya.
Lokacin waya ce kawai a ofishin Iyantama. Sai da suka zo ne.
Wayar layi.
Eh, suka zo ne muka ga Ali Nuhu ɗin, na ga wannan da sauransu. Story ya kankare su. Suka zo na ba su story, aka zauna kwana ɗaya gyaran story. Ai lokacin ko ba ku zo Lera
Ba mu fara lokacin ba mu ka sai bayan an saki Wasila nan muka haɗu.
Eh, to Musa ai Moda shine production manager.
Production manager, eh.
Saboda haka ni na riga Ni na riga na gama nawa.
Mu a 2 da 3 ne muke tare.
Na ce duk gyaran da za su yi su Ni nawa iyaka.
Su yi. Kai dai ka ajiye musu tunani.
Eh, abin ga. So Ishak shi ne ya zo wajen.
Editing, directing script.
Directing.
Yawa, ya yi gyara sosai.
Dabarunsa.
Magana ta gaskiya, ya yi gyara sosai.
As a Director, yes.
Inda za a jare ɗin nan da sauransu, inda Ali ya hau mashin ya dawo, inda ya tsaya, da sauransu aka yi.
Ɗaukan Babban darasin da ke ci shine magana ce ta haɗin kai, a gudu tare a tsira tare.
Eh, to ai based on wannan abin da na yi, ya zama fim ɗin sai Allah ya zo ya karɓe shi.
Ya karɓu, yes.
Amma me yasa ya karɓo? Magana ta gaskiya, da Ali Nuhu ya sai da fim, Hajara Ibrahim ta sai da fim, Director Ya sai da fim.
Hajara. Director ya sai da fim.
Saboda haka waƙa kuma ɗan Kaduna.
Waƙa. Ɗan Kaduna.
Amma an haɗa da 'yar Zari da 'yar Kano wanda take tashi Wanda take tashi a lokacin.
Kano. Shi na gano ne da yawa.
Saboda haka shine sai abu yayi.
Su kuma kaga su wannan darajar wannan, su kuma sai harba sunan ita sabuwar jaruma.
Ita, yawwa, sai ya kasance da Moɗa. Dan na tuna akwai lokacin da Moɗa ya tafi Kawo.
Kawo, eh.
An tare shi za a buge shi.
Eh, ya raba Jamilu da Wasila.
Iska, Yara suna soyayyen su.
Eh, ka zo ka shiga Eh, ka zo ka shiga tsakanin su.
shege mummunan banza. Ka shiga tsakanin su. Ya kasance ita Wasilan dole sai ta sa da muka zo da muka zo muna shooting din wakan nan a saman tankin Tudun Wada ne da yake kallon polo wanda yake kallon polo.
Sai da niƙabi take yawo. Asibitin Tudun Wada nan, eh. Poli, okay, wani saman tankin da ke saman dutsen nan.
Yana saman dutsen nan.
Opposite din Polytechnic.
Eh, ana ture ta ne ana kallon Ali Nuhu da Hajara Ibrahim da Ishak Sidi.
A lokacin ba san ta ba.
A Eh, sai take ce mun, "Oga, ni tura aiki ba." Na ce, "Ki bari wannan fim ɗin ya fito. Ke sai kin guji mutane." Ka san dan wasa Eh.
Haka kuwa aka yi. Haka aka yi.
Sai da ya kasance tana sa niƙabi da sauransu.
Kwarai kuwa.
To kaji yadda na tsunduma harkan.
Kana cikin manyan produsoshi a wannan lokacin, sannan kuma kana cikin wanda ma aktoci so suke ka kira su fim. To amma a lokacin za ana ta cewa baka da haƙuri, kana baka ɗaukan kaza, an yi kaza nan da nan kaje da mutum kotu. Na tabbatar wannan dama ce mai kyau da masu sauraro za su so su san waya rayuwarka take a cikin harkar fim ɗin. Amma ka yi shura, amma kuma ga abubuwa da suke ta faruwa, sannan kuma yanzu za a dinga cewa ma ina ma kake ne yanzu ne a harkar nan?
Eh, ai misali, lokacin na shiga yan fim ɗin Kano, I'm sorry, ba su da exposure. Ka tuna mukaman da na riƙe kafin na zo harkar.
lokacin.
Na shigo da motata, wanda a lokacin duk industry ina ganin ba mai mota in ban da iyanta ma. Ina da nawa idea ɗin ta yadda ni ba za ka zo ka shiga min harka na ba, ba kuma zan tolerate raini ba. Amma duk wannan maganar da ake yi, wanda ya fara min director har muka gama, Ishak Sidi Ishak.
Ishak.
Da yana da maturity, yana da understanding, wayayye ne, ba mu bata ba.
Har zuwa yau.
Har gobe. Ali Nuhu dangantaka ma ya koma na aure saboda Da matan shi da mata na uwa ɗaya uba ɗaya.
aure. Wasu ɗaya ubansu ɗaya, ƙwarai kuwa.
Ahmad S Nuhu da ya rasu, an zo min gaisuwa, an yi taro, kai shaida ne.
Da ya rasu. Kwarai kuwa. Tunda abokina ne Ahmad sosai.
An yi taro a Kaduna. Taro an yi a Kaduna saboda rasuwan shi.
Kwarai kuwa.
Eh?
Kwarai.
Hajjo har gobe in ta zo za ta zo, in na kan je. So ina rikicin abin da ya faru, akwai abubuwa da yawa wanda ni ba zan tolerating ba. An zo mun samu matsala, mun kawo doka, amma sai wani, ba ma wani ba ne, Ibrahim Mandawari ya zo ya karya mana dokan.
Mandawari.
Ni kuma na ce ban yadda ba.
Baka yadda ba.
Lokacin kaga ana ganin ba zai iya tabuwa ba, amma ni na sa Ni na sa a kama shi.
Lokacin ya yi tashi sosai. Eh, na san lokacin.
Amma da aka zo aka taru aka bada haƙuri mana, ya wuce ai.
Ya wuce.
To sai aka zo kuma muka zo rabo.
Na lokacin shugaban hukumar tace fina-finai na Kano.
A lokacin kuma abokina ne yana gwamna, Ramadan Yaro.
Lam Yaro.
Mutanen nan, yaran nan suna sana'a. Ni ban yarda cewa sana'an fim yana bata tarbiyya ba, sam gyara tarbiyya yake.
Tarbiyya. Me yasa ka ci haka?
Yanzu faɗa min wata 'yar fim da sanadiyar fim ne ta lalace. Dukka duk sun auri waɗanda ordinarily ba don fim ba, ba za su je kusa da su ba.
Suna nan da yawa.
Suna da yawa. Kuma yanzu Yawa, kuma yanzu kamar su Aisha, yarda da ni.
Sun hayayyafa.
Yaushe kana ganin ta?
Ina.
Ta yi aurenta. Kamar yanzu a Hindatu Bashir.
Ba labari. Wasu ma da yawa yanzu social media ba su san ta ba.
Yanzu Tana nan rufin asirinta. Wasu in sun tafi yanzu su Wasila.
Ita kanta marigayiya Wasila. Shekara 20 tana gidan.
Tana gidan aurenta. Kuma Ko da ta fito, ba ta fito a watsatsiya ba, ta kama Ta zama 'yar jarida da sauransu.
Ta ma zo ta zama 'yar jarida.
So yawanci sun daɗa kintsuwa ne. Kuma 'yan wannan ɗin, 'yan mazan sun zama masu arziki.
Da mukamai su
Yanzu Ali Nuhu ya zama babba a Najeriya.
A mukamin A matakin ƙasa.
A matakin ƙasa. Su wannan Rahama Sadau da suka zo, dube su.
Sa Rahama ita ma tana da mukami a cikin ƙasa.
Ta je Yanzu Rahama Sadau, arzikin da ta samu, ta training ɗin ƙanninta sun yi karatu a ƙasan waje.
Duk ita ta ɗau nauyin su.
Ta ɗauki nauyin su. Ga su tun da ta yi aure ana ma san a ganta.
Ta ma yi gani.
Ba za ka ganta ba. An ce ta haihu, ana ce ai ta haihu ko ba ta haihu.
Shiru, baka san me aka yi.
Wa ake ce mata? Fati Ladan.
Fati Ladan tana tare da
Ba don canji ba, kila da mijinta ya zama sanata ma.
Kwarai kuwa.
Tana nan.
Tana nan shiru ko na je na hira da mijinta tana zaune hira da mijinta.
zaune. Ni kaina na san taimakon Na san taimakon da ta ma wata yar fim dubu dubu ɗari biyar misali.
Tana ma kan taimakon su da yawa. Tana taimakon su da yawa.
Sannan Hadiza Gabon ta zo ba uwa ba uba, amma dube ta.
Ba uba. Ni nan na tuna lokacin da aka za ka yi Wasila 2010 a sake remaking din shi. Na ce maka wannan ta yi kama da Wasila. Muka zo ka ce kira ta, muka zo aka zauna. Ka sa ta a ciki.
Na sata. Yanzu tun da aka sata wannan, dube ta da ta yi, ta gina gida, an ce a can garin su.
Kwarai kuwa.
A nan ta gina a nan ta gina masallaci.
Tana da business ɗinta. Eh, za ta tafi duk inda take so, kuma ko America za ta je muna haɗuwa, za ta zo tana business ɗinta ta komo.
Ta gina masallaci.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ko wanda yake zagin nasu, kila ƴaƴan shi ma shaye-shaye suke.
Shaye-shaye suke.
You get what I'm saying? Saboda haka ni ban yarda.
So kaman ƙara kintsa suke.
Yawwa, ƙara kintsawa ne. Ai idan mutum ya yi suna, ba zai yi abubuwan da yake yi da ba. Yanzu
Mu kan ma aikin jarida daga harkar fim ɗin ne muka sake samun Ba inda bai kai ni ba.
To yanzu gashi nan. To yanzu ga suna har America ka tafi.
Kwarai kuwa.
Misunderstanding ne na malam Bahaushe.
Na komai yawanci ya zo da bai san shi ba.
Lokacin na baka labarin yadda Boko a lokacin kama mu ake yi a samu a boko.
Labarin bokon kama. A gida ma kenan.
Aikin likita ma an da an ce da lauya, alkali, an ce ba za mu yi ba.
Haka sanda ake shiga Eh, lauya ma. Kowa an burkita shi.
You get what I'm saying? So haka ne.
To amma misa ka Alhaji Yakubu Lere ka watsar da harkar production?
Shi yasa-
Saboda ni abin da nake kallo, waɗanda yanzu suke ciki, na san akwai zuwan zamani, amma har yanzu ina tunanin cewa in kana cikin harkar production na film, still zaka zama authority.
Yes, but ka san zamani, in baka yadda da zamani ba, to za ka yi wahala. Zamani ba irin namu ba ne yanzu. Zamanin harkan da ake yanzu ba irin namu ba ne. Kuma daidai gwargwado lokacin, kai ka sani, muna controlling
Harkar.
Behavior din matanmu.
Ɗabi'u da sauransu.
Muna controlling. Yanzu lokacin da nake handling din Safiya Musa, fim da yawa in na duba sun ce ba za ta yi ba, kuma ta zauna.
Lokacin da Safiya ta zo ta same ni, ta ce tana son ta yi fim. Kana falo, na tuna falon Habiba, na ce maka ga wata kanwar a budurwar abokinmu tana son ta yi fim. Sai ka ce min me in je in tambayo mamanta. A na tafi unguwar Shanu, Alhaji kan mamanta, na tambayo ta, na gaya ma, ta zo falon ta zauna a ƙasa. Ka ce mata to in za ta yi fim sai in za ta ci gaba da makaranta, saboda lokacin tana Capital School. So na tuna duka yanda aka yi da yanda ta taso har ta zama tauraruwar da duk arewa ba kamar ta.
To ka dubi Hannatu Umar.
Hannatu Umar ma ga.
Ranar sai da mahaifinta ya zo.
Aka yi ta scandal ma a lokacin, ana cewa tana shekara 13.
13,
Na tuna lokacin ina aiki a film magazine, na je na zauna ni hirar baban ta, ce to ai ni na kai ta na bashi. Na tuna lokacin.
Yauwa, so kaga ka'idan, amma mutane ba su gane ka'idan da ake yi ba.
Yanzu ba.
So yanzu Safiya Musa tana nan da yaranta, ta mun wani abu da na ji daɗi. Ɗaya daga cikin yaran ta sa mai suna Yakubu.
Ya ƙwarai.
Saboda me? Saboda Saboda zaman da taron da
wannan. taron da sanadin ɗaukaka da sauransu.
Yauwa, har gobe abin da ya faru, za ta zo gidan nan, wata ran za ta zo, in ma ta ji wani abu da na yi wanda bai dace ba, za ta kira ni ta zo ta mun faɗa.
Oga, bai kamata ba.
Eh, to kuma ka ce irin wannan abubuwan, yara sun yi arziki, sun taimaki iyayensu, sun yi meye. Amma na yanzu ni ban gamsu da yadda suke al'amuransu ba. 'Yan siyasa suna ɓata su to the extent sun fi ƙarfinmu.
Yau zan ce to yanzu kaga 'yan siyasa suna ta shiga 'yan siyasa da sauransu. Baka tunanin ku manyan da kuka daɗe a ciki ba za ku iya kila taruwa ku ɗan yi wani ɗan ƙaramin wani ƙungiyar da za ta zama kamar wani guidance and counseling ba ne da zai dinga ɗan guiding ɗinsu? Kila za su ɗan saurare
Ai ba zai yiwu ba, saboda dokar Najeriya ta ba kowa ya life ɗin shi kuma ya business ɗin shi da yake Yauwa.
Business ɗin shi haka.
So in kuma yanzu dama dokan da muke takama da shi, sai mu ce mun dakatar da kai ko mu an daina saka a fim.
An daina.
To lokacin da muka ba da doka An dakatar da wani. Ranan ne akwai lokacin da Sani Danja ya waƙa.
Eh, an wa aka doka
Har yana kwaikwayon muryan abun da Danja. Ka gane ai. Amma ni a lokacin da muna control a Kaduna, ba wanda ya isa.
Ko kana ma kaga ana taɓuka.
Eh, da Rabo ya zo, yara za su kama shi. Za su buge shi.
Buge shi a nan Kaduna.
Ni na je na ƙwace shi.
Kace ba za a yi ba.
Eh, na Aka saurara, dole suka haƙura.
Kuma aka saurara.
Sannan shi kuma da ya je kawai sai ya aiko da 'yan sanda a zo a kama mu. In ka tuna har an kama Gora.
Kwarai ko, Gora, Aliyu Gora.
Aka yi. To amma da muka fafata da shi.
Haka ne ya haƙura.
Haka.
Dole.
Ya haƙura. DITV ta yi supporting ɗin shi. Sai muka ce mun sa doka a DITV, kar wani ɗan fim, kar kuma a sa mana waƙoƙin Da waƙan Hausa.
Mana fim ɗin Hausa da waƙan Wanda ya taɓa su sosai.
To akan zo duk dole aka zo sai Alan Waƙa ya zo.
Ala.
Ya ce zai shi ai ba ruwan shi da ƙungiya, ba yi da me. Na ce to a kamo shi. Ko 'yan sanda suka fara neman shi, ya zo garin Sabon Waje ya ɓuya, ya je yana takama ashe da marigayi lauyan nan ma Yahaya Mahmud.
Yahaya Mahmud.
Ni kuma Yahaya Mahmud.
Barista. Kai kuma to ai na san ka da shi.
Yawwa, kaman kaman uba ne, kaman wa misali.
Kaman uba ya zama
Saboda haka ya zo ya ce mishi me ya faru, ya ce ai gashi gashi, ya ce a a a a a, ai kayi rigima. Ya ce babu yadda za a yi ƙungiya suna da dokansu a jihansu.
Ka zo ka taka.
Ka zo kuma ka ce kai bai shafe ka ba.
Kuma ka zo jihar.
Ka zo jihar. Ya ce to ko da kai ɗan jihar ne, ita doka ba ta baka wannan privilege ɗin, saboda ana son a haɗa kai. Gwamnati ba ta dealing da individual. Gwamnati tana dealing da ƙungiya ne.
Ƙungiya.
So duk wanda ba zai supporting ƙungiya ba, zai kawo fadakan ƙungiya, gwamnati ba ta. To yanzu wannan da kake gani yake ce mishi ko a Kano Yakubu Lere ya fi ƙarfin ka.
Ba ta tare da Bare a Kaduna.
Ballantana a Kaduna. To ni ba abin da zan mishi illa in roƙe ka, in roƙe shi. Ina zaune Ya kira ni.
Sai ya kira.
Ƙanina, ya ce babban yaya, zo zo ka same ni. Na ce mishi kana ina? Ya ce yana ofis. Mu kuma lokacin mun baza kuɗi muna neman kama, mun rasa inda za a sami. Ina zuwa daga Ala na Shamur. Da na fita zan kira waya, sai to zo zo, saboda ai 'yan sanda sun ce ba san inda yake ba.
In ka ga Yawwa, gashi dan.
Eh, saboda haka Ala ya ba da haƙuri.
In aka ce yanzu a ba da shawara a taƙaice, me zai iya gyara harkar nan? In sa su su masu yi yanzu.
Gaskiya, magana ta gaskiya, ba zai gyaru ba sai da dokoki. Gwamnati ta sa dokoki, amma ban gane, ban fahimci ko irin Eh, ni ni abin da nake gani yanzu, suna yin abu mai kyau fiye da mu a maganan ingancin abin nan ɗin, kuma sun da a yaba musu, an samu matsala amma kuma sun bi zamani.
Irin za a ce ka ba su shawara. Su yi abu mai kyau, ya za su-
Tunda lokacin da kasuwan CD da me ya crashing, ai kamar harkar fim ya ta mutu ne. To amma sai kuma gashi suka bullo da wannan series ɗin nan.
Series, yeah.
Aka gashi sun fara fitowa da wannan Podcast ɗin nan da kuke yi, wanda innovation ne, wanda tafiya ne da zamani.
YouTube. Innovation, yes.
Sannan ko mawaƙan ma, kaga farko yadda muke waƙoƙi, ake waƙoƙin siyasa da sauransu. Rara ya zo da nashi, yanzu ga Tijjani Gandu ya ɗauko wani salo na yin waƙa a cikin falo ma, ana cancanza abin yawwa.
Haka. Abin nan, Su Ali Jita duk suna yin.
So Ali, to saboda haka gaskiya a yaba musu ne, kuma suna yin wannan abun fa ba wani taimakon gwamnati. Ita gwamnati ba ta la'akari da cewa wannan wani industry ne da yake ɗauka ma matasa da yawa, yake ba su hanyar abinci wanda ya kamata a sa.
Abinci.
Sannan kuma in ma ana maganan culture ɗin arewa ne ko kuma musulunci, Sai gwamnati ta shigo.
Arewa Hausa ko addini.
Amma a sani cewa lokaci ya zo da ba za ka iya wannan ba. Da ai abin da yasa ake yi shine ba inda za ka je ka siyar sai Kano.
Sai Kano.
Saboda haka CD ɗinka za ka kai Yanzu yana duniya ne.
Yanzu ko yana duk duniya. YouTube na biyan ka views.
To wani waye zai sa maka doka?
Babu.
Babu. Sai dai kawai wayar da kai su
A fim ɗin.
yan fim ɗin su gane cewa suna da responsibility na su kare addini, Su kare ƙabilanci, su kare Ya al'ada don al'ummansu.
Na addini, al'ada.
Amma yadda za ka takura doka, ai an wuce wajen.
Ban tambaye ka in ji me za ka ce game da Wasila Ismail da rasuwar ta, tun da mun haɗa wurin ta jana'iza da komai da komai. Ya ka ji?
To, ai at least babu ban ji daɗi ba. Na ɗaya dai an yi identifying ɗinta da ni. Na biyu, ba ni da wata rashin jituwa. Duk inda ta ganni tana girmama ni.
Ko girmama.
Duk inda ta ga iyalina tana girmama su. Kuma tana da yara uku, kuma ba ta tare da miji. Tana tare da yaran ne. Allah ya ɗauke ta. Ya na ji tausayi na yaran. Amma kuma a yadda na ganta, yadda na ga maƙwabta da shaidun da suka yi, ni na mata farin ciki saboda ta samu shaida mai kyau. Duk mutumin da ya rasu ya samu shaida mai kyau. Har daga Kamaru an kira ni, ana mun ta'aziyya, ana mata fatan Allah ya ji ƙanta.
Ƙwarai kuwa. Kuma wani ikon Allah, a gaban inda Lerawa Films office ɗinka yake ɗin, a wannan harabar wurin gaba ɗaya ana aka mata jana'iza, wanda Allah ya kaɗai ya san za a yi haka na gaba sai yau.
Yauwa, yauwa. Rasuwanta ya girgiza mu saboda da ta rasu ɗin, wanda yake kula da ita bai nemi kowa ba sai ni.
Saboda yana ganin ba ta da mai gidan da ya wuce kai.
Yauwa, kuma kaga ba miji gare ta ba. So na ce mishi to, yana ganin wannan, ina ganin haka sai na kira Aminu Ciroma.
Ciroma. Tsohon mijinta.
Tsohon mijinta. Tunda dai na san ai koma ya ake ciki to Ya tsakani kuma faɗa ma Ta ƙare.
Ga ya tsakani? Ya ƙare.
Sai na jira in ji zai mun maganan, bai yi ba. Sai nake ce ya haƙuri, sai ce na Wasila ko? Na ce eh. To shi ne kaɗai ya riga sani. Saboda haka daga nan na kira Ali Nuhu. Na faɗa mishi. Na kira Moɗa, bai ɗauki waya ba. Na kira Ishaq Sidi Ishaq. Na ce da Allah ya sa a faɗa a Kano. Na yi ma Shemi text cewa gashi ta rasu. Sannan na ce waye yake wajenta, aka ce ba kowa. Tunda ba ta da miji, 'yan uwanta kuma suna Kano.
Kano, maman ma na Kano.
Yauwa, sai na ce to, Kocila.
Jamilu?
Eh, Jamilu Kocila ya je ya duba. Ya je ko ya ga gawan ta ita kaɗai. Shi kaɗai. To haka aka yi dai ana ma ruwa.
Na ga motar shi aka ɗauko gawan.
Aka ɗauko ta aka kawo, sannan aka warwaɗa ma mutane aka yi. To abin da za mu ce, Allah ya ji ƙanta.
Amin.
Ta yi kurakurai, Allah ya yafe mata.
Amin, amin.
Shi kuma mijinta mun ba shi shawarwari, kuma I believe ta yi sa'a. Saboda at least a zamantakewa mace aka ce ta biyayya fiye da namiji. In kuma ta saba mishi, masifa ne a gare ta. To I believe ya yafe mata.
Muna tare har dare a gidan.
Yau to kaga ta yi sa'a. A ranar ma tana coordinating ne za su tafi Kano. Gaida mijin Hindatu Bashir da bai da lafiya.
Da Hindatu Bashir yar fim.
Eh. Yar fim. To Hindatu, su sun tafi gaisuwan. Ita kuma bata samu zuwa ba.
Zuwa ba.
Ta tashi da rashin lafiya da within a short time kuma jiki ya rikice har Allah ya ɗauke kwa. To da na kira shi, Hindatu ma kuka take ta yi.
Ai dole.
Ta riga ta ji labari. Ta ce kuma ƙoƙarin da ta yi gashi mutanen sun zo.
Sun zo.
Amma kaga ita kuma Allah ya ɗauke da shi yasa Yaran fim ɗin da yawa daga Kano, ni kaina na je na same su.
Ikon Allah, da ladan.
So da haka Allah ya ji ƙanta, Allah sa ta huta, da duka sauran 'yan fim da suka rasu da kuma musulmi gaba ɗaya.
Amin, amin.
Mu ma kuma Allah ya sa tamu ta zo da kyau kamar yadda irin na Wasila ta ya zo mata da kyau.
Amin, amin. Bai kamata in tafi ban maka wannan tambayar ba. Wasu suna ganin cewa kana shiga media, social media, tunda wannan abu an fi gani na a social media. Suna jin kana maganganu akan 'yan siyasa, kana goyon bayan Uba Sani, har suna cewa kana zagin su Malam El Rufa'i su. Siyasar ka wace iri ce a taƙaice?
Ni da ka ganni nan, a tarihi na da na bayar a baya, na ce maka tun 92 nake Ake bugawa da ni, na riƙe muƙamin siyasa.
Ake buga.
A lokacin ma ina El Rufa'i yake. So ni ba zagi ba ne, ba wata magana da nake yi in ce ni ne na ƙirƙiro, bidiyo ne nake sawa cewa ga abin da ya faru, ga wannan abin da Malam ya yi, ga abin da wasu suka ce game da malam.
Eh, bidiyo.
Amma ba wai ni na ƙirƙira ba.
Ba wai ni na
Saboda haka kuma na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ni na gamsu da in mutane za su lura, ai PDP ne har aka ci zaɓe ba dan wani abu ba. Domin ina ganin Uba Sani yadda yake girmama malam. Idan an zo in ya ci ma, za a ci gaba da mulki ne irin na malam. To sai ma na zo na ga ba haka yake ba. Ya iya yin abin shi bambanci da malam.
Da malam.
Saboda haka
To ko yana abokinka ne ake za a ce kake goyon bayan shi?
Eh, a'a, yanzu malam ɗan jarida, yanzu ka faɗa min laifin shi. Ya rushe ma wani gida, ya ƙara kuɗin makaranta, ya ƙwace ma wani shago, ya yi mene? Mu mutanen karkara shekara 8 malam bai dube mu ba. Yanzu akwai hanyar da muke nema shekara 40. Waje Sanata Uba Sani ya ba mu. Shekara 8 ko 7 na malam muna zaune a duhu ne a Lere Local Government gaba ɗaya babu wuta. Uba Sani ko wata 6 ba a yi ba ya dawo mana da wuta. Sai a kwana 2 lokaci a ƙauyenmu ba a ɗauke wuta ba. Kowannen kaɗai ai za mu iya ce mun gode. Ballantana kuma akwai abubuwa da yawa ga basussukan da malam ɗin ya ci, ba a san a yadda aka yi da kuɗin ba.
Kusanci.
Amma Uba Sani na mayarwa wata duk wata miliyan 6 da dubu ɗari.
Na ji wasu suna cewa to ai da shi wai aka ciwo bashin sanda yana
Shi ya sa aka ciwo ba. Ai baka yanzu ka bar kana wannan business ɗin na wannan sai ka ce in taimaka.
Na media.
Na ga I'm impressed, sai na ce amma ai kayan aikin, sai ka ce in taimaka a samu bashi za ka improving kayan aiki.
samu. In biya daga baya.
Da ka biya daga baya. Daga na taimaka aka baka, ka je ka kashe kuɗin, za a ce ban yi abin arziki ba ne?
Ni ne laifi da
Kai laifi. And gwamnati ba ta tafiya sai da bashi. Ba ƙasa mai ƙarfi a duniya kamar Amerika.
Amma bashi ne.
Bashi nawa take da shi? To idan Uba ya ce malam ya convince Uba ga abin da zai yi da bashi, gashi gashi, ya je ya taimake shi, ya ba an bayar. To menene laifin shi a ciki?
Ina neman ci gaban garinmu.
Yauwa, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, yanzu ana bincike ai har da kuɗin bashin, kuma wasu suna ce ba a kyauta ba. Na taimake ka kawo bashi, ka je ka cinye. Zan fi jin tsoron Allah fiye da kai, zan fi son jiha ta fiye da kai. To na zo
Magenka ce.
Na zo ina bincike kuma an ce bai dace ba. Ni kira nake yi ga mutane su fita. Wannan abun da ake yi na malam ba fa wai siyasa ne kaɗai ba. No, idan ma siyasa ne, ni ina son mutane su gane wani abu. Abin da ake yi ɗin nan zai kawo sanity, saboda dubi dai inda ake ganin malam, how powerful he is, ga inda aka mushi. Idan wani ya hau zai yi tunani, ko da siyasa ce. Yau inda a ce yanzu inda a ce malam ɗin bai yi kuskure a wurare da dama ba, me za a yi?
Gani ga wani
Binciken ma an yi, an yi, an ga babu, hala haƙuri za a yi. To amma ka isa ka ce bai yi laifi ba. So saboda haka ba ruwan kai talaka. Su 'yan siyasa ne, manya ne, su kashe kansu. Shi ma yanzu Uba Sani idan ya yi sakaci, ya yi wasa, in aka zo ya sauka,
Shi ma wani zai zo ya sa ido.
Wani zai mishi. Amma idan ya bi abu tsakani da Allah, ya bi daidai gwargwado, duk yadda aka yi da kai ba za a gama laifi ba.
Na ƙyale ka.
Yauwa, so mutanenmu ba ruwanka da faɗan 'yan siyasa, saboda yanzu kamar shi malam ana maganan biliyan kaza, kuma da gaske ko ni na san abubuwa da yawa da muke opposition, research da muka yi, in abin da ake ma ake tuhumar malam, wallahi ba a ambaci rabi ba. Kuma ya zo ya ce shi da kanshi ya yi wiretapping ɗin National Security Advisor. Kai mazaunin America ne, you can imagine wani ya zo ya ce ya je ya yi tapping ɗin NSA ɗinsu. So saboda haka ban san dalili ba. Shi yasa kaga da yawa mutane manya da suka san abin da suke ba su shiga maganan ba. Saboda me? Kai ya zaka kalli mutum, kayi gwamna shekara 8, kayi minista, kayi me, kana da investment a ko ina a Afirka da ƙasashen Turai da me, kuma ka ce baka saci kuɗi ba. Wani business kai abin ga? To saboda haka ni ba personal, ba ni da personal problem da shi abin ga. Uba Sani yana ɗaya daga cikin aminai na da na fara sani a duniya. Amma na kauce, na san kuma ba wanda zai yi gwamnati A Kaduna State in yi daraja kamar Uba Sani. Amma ban bi shi ba saboda ina ganin yadda yake ƙauna da girmama Malam Nasiru El Rufai, za a ci gaba da wannan rushe-rushen da aka yi. To Allah ya taimake mu, Allah ya kawo mishi basira, Allah ya buɗe idanun, even though dama na san shi mutum ne mai tausayi. Babu abin da yake ta mishi da hankali kamar a yaga an zalunci mutum. To amma ban taɓa zaton zai yi haka yadda yake yi ba. Shi yasa. Amma ni malam suna ganin kamar na ƙi jinin shi, ban ƙi jinin shi ba, amma na ji haushin abubuwan da ya yi. Yanzu mu baka misali, lokacin da ya zo ba a son taron mutane in ba kwanan lokacin. Inda aka yi taro ana son nan da nan sai a je a sabon. Ya zo ya sa a yi taro a Sabon Garin Zaria na yi screening na ma'aikata against advice na security. Ana zuwa yankinmu ne, Lere Local Government, Kauru Local Government da sauransu suka zo, aka sa bomb, wajen mutum 50 suka mutu. Aka ce mishi, to tun da ka ga haka, don Allah screening na daga. Ya ce sam, a kai Kafancan, ai Kafancan babu babu.
Ba Rigima.
Yan abin ga sun yi accident, mutum shida suka mutu, wasu suka ji ciwo. Da wanda suka mutu da wanda suka ji ciwo ba su iya zuwa screening ba, an dismissing ɗinsu, ghost workers ne. Dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, duk mai imani zai goyi bayan wannan abu? To ni dalili na kenan. Kuma mu karkara an rabu da mu. Ya zo mukaman babu wanda yake controlling din jihar Kaduna a lokacin kamar Jimmy Lawal. Jimmy Lawal ba dan Kaduna State ba ne, ba dan Arewa ba ne. Media din shi Muyiwa Adekeye, PPS din shi dan Nasarawa ne. Mu ba mu da mutane ne a Kaduna? Yanzu da ya shiga problem ɗin, ina suke? Ba su, duk sun gudu, sun rabu da shi. So ni kuskuren shi kenan. Za a ɗauka personal ne, amma ba personal ba ne. Abin da ya sa muke ci gaba da shi shine su team ɗin shi sai suka koma farfaganda, suna projecting Uba Sani as ya ci amana. Na ba da a Facebook, na ce duk wanda ya kawo min abin da Uba Sani ya yi ya nuna cin amanan malam ne, 1 million naira. Ba kawo ba, saboda ba za ka zo ka ce ga Uba Sani ya zagi malam ba. Ba za ka zo ka ce ga akwai wani SA ɗin shi masoyin malam a Government House yana zagin Uba Sani. Aka zo aka yi faɗa saboda masoyan Uba Sani, har aka fitar da jini. Chief of staff ya rubuta takarda zai a sallame shi guy ɗin tunda yana zagin Uba. Ya ce ya yafe mishi.
Ƙyale shi.
Har ƙyale shi, baya son ni ɗin nan har aka gama ina against ɗin Uba ne saboda malam, amma ban taɓa yin abu personal tunda na san waye Uba Sani. Ana karewa shi ya kira ni ya ce, ka zo, maganar siyasa ta wuce, kai dan uwana ne, mun wuce abokai, dan uwa ne, bayan da za a ina mulki kai kana adawa. To mutum yake irin wannan, ni baya neman komai a wajena, amma ya ki lallaba ni. Kana zaton ballantana Malam Nasiru El Rufa'i da shi uban ya san cewa lallai da gaske malam ya taimaka mishi. So mu yanzu da yawanci, yes, da na gaba da shi, na riga shi fara aiki da sauransu, amma Allah ya rufa ma Uba Sani asiri sama da shekara 30 da suka wuce, kusan shekara 20 din na duk shekara ragon layya na dama na san nashi ne, kayan azumi na san daga wajen shi ne, yana mun wannan. To amma na fanɗare ban bi shi ba, da ya ci zaɓe ya ce mun in zo. To ballantana wanda ya taimake shi ko banza, inda a ce malam bai ga dama ba ya ce ba zai yi ba, ba zai bar shi takara ba. Saboda shi Uba Sani ya taɓa faɗa mu cewa a sanatan da yake yau, idan malam ya ce ya aje wannan sanatan, zai ajiye, ballantana takaran. To saboda haka ina jin Yawa, ina jin mamakin mutanen da suke ce Uba ya yi butulci.
Wannan da'ar.
Bai yi ba. But amma akwai yanzu da aka samu problem yanzu da Kano da Kwankwaso da Abba.
Abba.
Dubi abin da yake faruwa din. Har Abba din yana furta magana, an ɗauko yanzu na ga biri ana ce tsula. Ta ya za ka yadda ana ci ma Kwankwaso mutunci irin wannan, kai duk da kun Ko da an samu saɓani.
Ko da an samu saɓani.
Sannan na ga mata suna cire pant suna ce na tsola ne.
Tsola, yes.
To amma ka faɗa min irin wannan guda ɗaya wanda Sanata Uba Sani. Duk fa mai yin magana akan malami ne. Ni kuma iyaka in posting.
Ka faɗi ra'ayinka.
In ce, yawanci ma ba ra'ayin nawa ba ne. Yawanci in posting ne. Ga fa abin in an ce malam an zalunce shi, an zalunce shi, ce gashi shi ma.
Baje musu a faifai.
Malam zai yi nasara, sai in sa wani malami da ya ce in Allah ya yarda ba zai yi nasara ba. Malam ba mugu ba ne, sai an sa
Irin dai memes da ake ta yi a social media, memes.
Yauwa. Amma in zo in ce malam ɓarawo ne, ban taɓa faɗa ba. Ban taɓa wani magana na ɓatanci na ma, sai dai in ce shi kuna son a ji tausayin shi yanzu, shi ya ji tausayin wasu, sai in sa inda ake rushe ma mutane gida. Akwai fa wanda aka rushe mishi gida ƙarfe 12n dare a Malali aka rushe mishi gida. Ya je yana aiki a ƙaramar hukumar Zaria ne, ya ce bari ya je ya ɗan samu loan IOU saboda ya zo ya samu inda zai kama haya. Yana zuwa an sa sunan shi a cikin wanda an kore su.
An kuma.
An kore gida, an kore, an rushe mishi gida, an kore shi. Mutumin nan bai kai ƙarfe 4 ba na yamma ya rasu.
Takaici.
To ya zai yi? So saboda irin wannan abun, malam, ka ce ka ji kuma ka ce ka goyi bayan wannan saboda ni bai shafe ni ba. To ba daidai ba ne. Yauwa. Kuma malam ya yi challenging mutane cewa shi bai saci kuɗi ba. In akwai kuma a kawo shaida. To ga shaidu nan kala kala kuma kun ce ana zaluntan shi ne. So ni dai ina daɗa jaddada ma talaka, ko ma waye, ƙasarka ita ce number one. Saboda haka kar ka ga ɗan ka ƙaddara ma siyasan ce zai taimake ka kai a gaba. Saboda in siyasan ta yi yawa, in wannan ya tafi ya ɗaure wannan, in wannan ya tafi za a daina sata.
Dole.
Ana gudun in ma ka yi Za a biyo ka.
Za a biyo ka.
Ka gane abin da nake nufi ai.
Idan yanzu da za a maida Alhaji Yakubu Lere ɗan shekara 18, me za ka yi daban a rayuwarka?
To ai bana zaton ni abin da na yi, na yi kuskure a rayuwa. Ɗan jarida ne ni, kuma harkan da nake yi so shine aikin jarida. Zan sake maimaita wannan abu. Yanzu ma yaro na akwai guda ɗaya wanda bai cika sha'awan aikin jaridan ba, amma dole na lallaɓa shi.
Ya fara ya sa kai.
To ya yi JAMB, yanzu yana zai yi GC, ya yi JAMB ya samu. Kuma Allah ya taimaka, zan lallaɓe shi ya aikin jarida. Saboda ina fata nan ba da daɗewa ba zan kafa gidan rediyo da talabijin.
Allah ya nufa.
Na, in Allah ya nufa. Kuma ai zan so a samu yara su gaje ni. Mun zo a lokacin da 'yan fim ana kyaran su. Ana ganin kaman 'yan iska ne, taɓara ne, da rashin, amma kuma manya suna girmama su, manya suna auren matan da sauransu.
Ya zama wani abu daban.
Yanzu kamar misali dukansu su Sani Danja, su Ali Nuhu, su waye, ga su nan sun ɗaukaka sun zama manyan mutane a duniya.
Sani Danja yana cikin gwamnatin Kano.
To.
Ali Nuhu yana federal government a matsayin MD.
Yana federal government, Ai da yawa akwai Maryam Jan Kunne.
Misali, ga su nan da yawa. Ga Maryam Jan Kunne, duka suna nan.
tana ciki Abin ga. A nan Kaduna ma mun yi magana da su 'yan fim ɗin su ba da gudunmawa ga gwamnati da ga 'yan siyasa, ta yadda in an kafa gwamnati, kaga za a tafi da su. Wani lokaci problem ɗin namu na Kaduna ba sa kawo kansu ga gwamnati.
Haka shi ne.
Amma ka in ka lura a Kano Sun kai kansu gwamnati kuma sun ga hasken yin haka ɗin.
sun kakkai kansu. Sosai. A to ina godiya sosai Alhaji Yakubu Lere, kuma in Allah ya so ya yarda wannan hirar na san mutane da yawa za su karu da ita saboda akwai masoyan ka da yawa na tun talatalan ana Wasila ɗin. So na tabbatar sun daɗe kila suna son su ji irin wannan hirar an yi mai zurfi haka da kai. Shi yasa komai tsawonta dama mu a shirin nan haka muke barinta. Na gode sosai da ka ba mu lokacin.
To, na gode sosai,
Yawa, thank you. Na gode. To masu kallo da sauraro, sai mun haɗa wani bidiyon. Sunana Usman Kabara, a tura 'yan uwa da abokan arziki. Assalamu alaikum.